شوقي المبرح ماليا وقد نام جراسي وأصبح واعيا. حنينا إلى عمر الرسالة من غدا شفيع الورى والكل يرجوه وافيا. بنو البضع والخمسين لبكائهم بشوق توكلا كذلك ما بيا. فلا فاعذروني أو فلوني، فلا أكاد أميز بين الحالتين
بحاليا.
ومن كان يدري محمدا وعاقبا يرق بحالاتي ولو كان طاليا. أصف بإشاراتي فإني أنا بسر حبيبي خل عنك سؤاليا. أحب الإله الحق عين محمد
صلى الله عليه وآله وسلم.
إليه مثانيا. فسبحان ربي وحضرتي قدسي وسبحان ربي ما جل إلهيا. إذا ما تلتهي
صفات نبينا والنجم عسى
الحقيقة داريا. فدل عليه ربنا بكلامه وما
برهام
يصبح حكيا.
فعول مفاعل مدى الدار لا يأتي بحقك واحيا.
ولكن
Sayyidi Ahmad Tijjani Hashim, muna godiya. Sayyidi Sharif Ahmad Muqaddam, Sayyidi Abba, ahlan bikum. Summa salamu bari
عليه
تحية خالصة من أخيكم في الله إبراهيم محمد. أهلا بكم سيدي إبراهيم محمد.
ينور الطارق بلا ثنايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, wanda sanarwa tuni ta gabata cewar insha Allah a daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin jagororinmu kuma jagororin a ɗariƙar Tijjaniya a wannan gari namu mai albarka Kano, wato Sheikh Dr. Muhammad Nazifi Bichi, wanda tun da muka yi sanarwa akan wato bahasi da Saidi yayi akan diwanin Maulan Shehu radiyallahu anhu, nake ta samun kiranye-kiranye ta gurare daban-daban cewan yaya wannan al'amari, yaya wannan al'amari. Saboda haka sai na ce to ai ku sha kurminku, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu nema daga fadalar Dakta a ya ba mu lokaci da zai ziyarci wannan shafi namu mai albarka domin a tattauna da 'yan uwa akan wannan wato gagarumin aiki da aka gabatar wato ga diwanin Maulan Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Kuma alhamdulillah, a cikin falalar Allah Tabaraka wa ta'ala da huwacewarsa, a fadilatul Doktor Ina sanar da shi, ya ce kai tsaye wannan ba wani matsala, kawai a saka lokaci. Da an saka lokaci za a zo a haɗu da 'yan uwa insha Allah tabaraka wa ta'ala mu tattauna tsawon wannan lokuta akan wannan gagarumin aiki da aka yi wa diwanin Maulan Shehu radiyallahu anhu. Kuma kamar yadda ake kallo, muna tare da fadilatul Dr. Sheikh Muhammad Nazifu Bichi a wannan saha ta mai albarka ta Annajul Hamid. Muna neman 'yan uwa su yi ƙoƙari su yi wa 'yan uwa shaya domin wato saƙon ya je ko ina da ina. Saidi Muhammad Nasir Almadani, ahlan bikum a cikin wannan shiri namu. Da dukkan 'yan uwa muna muku barka da zuwa. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗau tsawon lokaci muna tattaunawa akan wannan maudu'i wanda aka yi masa take da yadda Maulan Shehu radiyallahu anhu ya haɗa diwaninsa, wanda wannan wato shi topic ɗin da muka ba da wato juzi'i ne, wani yanki ne a cikin bahasin, saboda wato dan mun rasa yadda za mu yi da mu ɗaliban mu, wato management na Annajul Hamid, mun rasa yadda za mu yi ma mu fassara yadda za a faɗi wato topic ɗin, saboda kwakwalwar tamu wato ƙarama ce, a rasa yadda za a faɗi topic ɗin gaba ɗaya. Amma wannan wani ɗan yanki muka faɗa daga cikin wato yankuna barkatai wanda bahasin wato ya taro, muka ɗan ɗauki wani yanki muka faɗa, amma dai yadda abin yake wato ya fi gaban haka. Amma dai alhamdulillah yanzu muna tare da fadilatul doktor, kuma muna a madadin 'yan uwa masu bin wannan feji mai albarka da wanda muke tare da su a yanzu duka, a madadinsu ina miƙa gaisuwa ta da jinjina ta ga dakta tare da ayyuka da uzure-uzure da aka yanke aka bamu wannan lokaci, kuma muna miƙa godiyanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alhairi, kuma Allah ya sa an ƙaribin mahalarci wato tarkiya daga wannan mataki na daktora zuwa kuma mataki na darajar ustaziya bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara dakta lafiya. Saboda haka dakta, a madadin masu kallon mu da sauraro ina karanta sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai dai Malam Abbas Sadauki da dukan yan uwa da muke tare da su a wannan saha mai albarka. Ina muku gaisuwa ta musulunci da soyayya, kuma ina murna da farin ciki da jin daɗi da aka bani wannan dama cewa mu sadu da yan uwa mu gaisa da su a wannan yammaci. Na gode ƙwarai.
Alhamdulillah.
Marhaban wa ahlan.
Alhamdulillah. To ƴan uwa, yanzu insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin wato shirin kai tsaye kamar yadda muka faɗa, wato bahasi ne na doktora wanda magana ta gaskiya irin wannan aikin ba kowa yake tunkara shi ba saboda tsabagen fama da ake sha a harkar. To amma wato da lamun cewar Allah tabaraka wa ta'ala da luɗufinsa, a fadilatu doktor ya gabaci zuwa ɗaukan wannan aiki tare da tsabagen wahalarsa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sahare ya hore da himma aka samu wannan aiki ya kammala, kuma aka sami wannan wato mataki na doktora da wannan aiki wanda yake aiki raƙi jiddan ƙwarai da gaske. To abinda za mu ce da dakta, na farko dai dakta zai ba mu ɗan wato tarihin marahil na karatun tun daga matakin farko har zuwa aka zo nan kan, sannan mu shiga kuma kan menene ya ja hankalin fadilatin doktor kan aka zaɓi wannan maudu'i da kuma yadda al'amarin ya kasance.
Marahil ɗin wanne kake nufi? Na shi wannan aikin ko na karatu na ne?
Yau na karatu gaba ɗaya bisifa amma ba na
Ni nawa karatu To na gane. To alhamdulillah. Sunana dai kamar yadda 'yan uwa suka ji Muhammad Nazifi Bichi. Kuma a Bichi ɗin aka haife ni, nan na soma karatu. Na yi makarantar Islamiyya ta mahaifina wadda ake kira da suna Madrasatu Ihya Ulumuddin Al-Islamiyya. A nan na samu certificate na primary, sannan na tafi wata makaranta da ake kira GAC Gwale, Government Arabic College. A Gwale take a cikin birnin Kano. A nan na kammala secondary. Sannan na tafi zuwa jami'ar Bayero kai tsaye.
Wato ɓangaren koyon harshen Larabci kenan, inda na yi digiri na farko, na yi digiri na biyu, kuma na yi digiri na uku, duk gaba ɗaya nan na yi. Wannan dai shine a taƙaice marahil na karatu.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. A yan uwa, kamar yadda aka ji, to shi wannan bahasi na ƙarshe, tunda mun san an yi na digiri, an yi kuma na magister, sannan kuma aka zo har wannan na doktora ɗin. To fadilatu doktor, shin na doktora da na digiri da na magister shi ma duka irin wannan ɗin ne ko a'a ya bambanta da wannan?
To haka, alhamdulillah. A shi bahasi na digiri na farko, wato rubutu ne akan waɗansu ƙasidu guda, to bari in ce uku, ko da yake ba ƙasidun na bi kai tsaye ba, amma manhajin na bi. Ma'ana unwaninsa shine adabun rihila. Adab muƙarana ce. Muƙarana adabi haka na kira shi. Ko da yake daga baya na sauka daga wannan na ce muwazana, amma dai a asalin title haka yanzu sai mu ce muwazana kenan da kuma Sheikh Nasir Kabara radiyallahu anhu. Wato shi ma Nasir Kabara yana da kasidu da yayi a cikin rihila. Ma'anar rihila shine, adabin rihila shine mutum ya rubuta kasida ko littafi yana bayani akan tafiya zuwa wani wuri. To Malam Nasir Kabara yana da kasidu akan wannan. Shehu Tijjani Usman radiyallahu anhu ya rubuta wata kasida, shi ma ba ɗaya gare shi ba, amma dai wajen na ɗauka ita ce Annafahatul Ilahiyya fi Rihlatil Kaulahiyya. Ya rubuta ta, ya yi bayani akan tafiyarsa zuwa ziyarar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da kuma halartar maulidi a karo na uku a rayuwarsa. To sai na ɗauki wannan da waccan sai na karanta su. Na yi muƙarana don in warware wato yaya gwanintar kowanne daga cikinsu. Ma'ana dai wannan dai shine aikin. Ma'ana dai akan wannan na yi rubutu. Wannan digiri na farko kenan.
Na'am, Shehu Malam Tijjani radiyallahu anhu da kuma Shehu Malam Nasir Kabara.
Yawa, na yi muƙarana tsakaninsu a wajen manhajinsu wajen rubuta kasidar rihila. Yawa, wannan shine abin da na yi. Kuma kowannen su tafiya ce zuwa gurin ziyarar shehunnai. Kuma kowanne daga cikin su shehin da zai ziyarta ya riga wato a shehinsa ne wanda yake intisabi zuwa gare shi. Ta saboda haka sai in ga yaya kowanne yake faɗar wato aɗifarsa a ciki, ya kowanne yake bayyana wato dai wannan abin shi na dinga bi. Saboda haka a ƙarshe a wannan shine cikakken aikin. To sai kuma digiri na biyu kamar yadda ka faɗa. Shi kan masters, wato akwai wani diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Domin kamar da mai yiwuwa nan gaba za mu faɗa, Shehu radiyallahu anhu diwanai da yawa ne.
Na'am.
Diwanin sa ya kai 15.
Subhanallah.
Majmu'a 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 ya kai diwani 15.
Subhanallah. Ba wannan kaɗai wannan muka sani ba.
Wannan da muka sani diwani takwas ne a ciki. To akwai waɗansu kuma guda bakwai suna a gefe. Sadaka ka haɗa duka zaka samu 15 ne. To a cikin wa'ancan da ba wannan ɗin ba, akwai wani diwani shi a cikin an tattara shi a wata majmu'a da ake cewa Jami'u Jawami'ud Dawawin. Shehu Balaraba Jega, Allah ya saka masa alheri, shi ya wannan ƙoƙarin wajen tattara wayannan. Shi dai fara fito da shi hannun mutane ala kulli hal. To a cikin wannan akwai wani diwani da ake cewa Jala'us Sudur. Yawwa, Jala'us Sudur diwani ne wanda yake za a iya cewa ma ya ma saba da abin da Shehu ya saba. Ya zo da wani irin manhaji da bai saba haka ba. Domin Shehu radiyallahu a tarihi ba za ka same shi yana yaban wani ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko Shehu Tijjani ba.
Na'am.
Duk kasidin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi, to zaka ga yaban manzon Allah ne ko yaban Shehu Tijjani Abbas. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba a saba a gan shi yana kasidan marsiya ba, wani ya mutu yana ta'aziyarsa. Ba a saba gani ba. Ba a saba ganin Shehu radiyallahu anhu yawa yana misali maraba da wani ya dawo daga tafiya ba. Wani ya je tafiya unguwa ya dawo a gan shi yana maraba da shi a waƙa, ba a saba gani ba. Ba a saba ganin Shehu radiyallahu anhu yawa yana ziga misali almajiransa wajen himma, zikiri da sauransu. Da irin wannan bakin abubuwa ne. Ba a saba ganin sa yana maganganu a sabanin wa'incan mawdu'an guda biyu da aka saba da su na yaban annabi ko yaban shehunansa. Amma sai gashi ya yi wasu kasidun a cikin yaban babansa, ya yi wasu kasidun a cikin ta'aziyyar shehinsa, ya yi a cikin shehunan garinsu misali, ko kuma shehin shi sai Alhaji Abdullahi ma da ya fati an mai ta'aziyya, ya yi cikin tarbansa daga dawowa daga tafiya, ya yi cikin wasu abubuwan da yawa. Ba ma wannan har mace ma, Wanda yake ganta da himma ta rasu sai mata marsiya, yana faɗa irin alkhairanta da sauransu. To wannan sai aka tattara shi a wani diwani guda aka samu suna Jala'us Sudur.
Na'am.
To wannan shi na ɗauka sai ne masa wani abu da ake cewa dirasa dilaliya. Wannan masters kenan.
Na'am.
Allah ya saka wa malaminmu Farfesa Ibrahim Makari.
Amin ya rabbi.
Da alheri.
Na'am.
Allah ya saka masa alheri. Shi yayi ishrafin, a'a ba ishrafi ba, shi yayi dirasa ta dakhiliyan, amma kuma aslan shi ya bani shawara akan maudu'in. Asali ba wannan na ɗauka zan yi ba. Amma da nazo sai yake cewa yana ganin diwani babba ɗin nan an kwalkwale shi da yawa kaza kaza, akwai wasu diwani da ya gani yana so a fito da su hannun mutane, amma mutane ba su cika yin rubutu akan su ba. Me yasa ne? Sai shauƙantar da ni zuwa ga haka. Ai ko na aiki ne ba ce ƙwarai kuwa, shi ma yana so ya ga an yi haka. Sai ce to wani diwani ke gani? Sai ce a ba zai bani zaɓi ba, amma in duba jami'i jawami dawabin duk abin da na ga ya dace a ciki to zai kyau a ɗauko shi. Dan haka da duba ɗin sai na ga wannan ya fi bani karsashi saboda
yadda aka wa'annan abubuwan da aka gani.
An nawwa a mawdu'ai yawa, an nawwa a mawdu'ai a cikin sa da kuma wata kwarewa da sakafar da ba a san shehu da ita ba. Sai na ce to wannan shi zan ɗauka. Sadaka sai na ɗauko shi na kawo, kuma alhamdulillah aikin yayi kyau, shi ma yana nan a ƙasar wata rana ya zama ya shiga hannun yan uwa.
Alhamdulillah. To daga nan wannan sai aka tsallako kuma shi wannan na
sai aka shigo wannan
shi wannan shi kuma wanne wato abin da ya ja hankali kamar yanzu wannan na magister an faɗi abin da ya ja hankali zuwa ga aka ɗauka aka ɗau wannan kuma sai naga kaman shi wato dirasa dalaliya kaman janibin luga ne.
Eh, haka ne.
To kuma wannan sai naga kaman shi kuma wanne janibi za mu kira shi kenan na dirasa wa tahqiq na doktora kenan.
To ko da yake dirasa usulubiya kamar yadda ka sani tana da ɗan wani haɗari guda ɗaya, baka iya cewa luga ce kai tsaye, baka iya cewa adabi ne kai tsaye, wani irin karuwan wani irin karuwan bahasi ne ko ina shiga ake. Saboda haka dirasa dalaliya kai tsaye, kar mu ce wato luga ne, malaman luga sana suna jin mu su ce ya aka haka. Dirasa ce da dalaliya kawai ala kulli hal, kamar yadda aka santa. To shi ko wannan aikin na yanzu wanda aka yi, kamar yadda ka faɗa me ya ja hankali shi kuma aka shiga cikinsa. Wato diwani ɗin nan babba alhamdulillah, wato ina ce diwani yan wasu fara fahimta wani diwani muke magana akai shine diwanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wanda yake an tattara majmu'a guda 8 a cikin sa, farawa daga Taysirul Rasul ila Hadratir Rasul, karewa da wato Sairul Qalbi ila Hadratir Rabb. To wannan diwani da muke karanta muna shauki din a cikin sa, diwani ne wanda yake ya shahara. Abu na farko kenan, shaharar da ban san wani diwani da ya kamata a nan Najeriya ba. In a wasu ƙasashe akwai wasu diwanan sun shahara kafin haka, to ba kamar diwanin Shehu Ibrahim mu a nan ƙasa. Na biyu, banda shahararsa mun ɗauke shi wani abu na ibada, muna karanta shi da sunan ibada da shauki. Na uku, malamanmu a nan ƙasar musamman na zaure sun ɗauke shi a matsayin wato wani manhaji na koyar da kyakkyawan salo na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, ba shakka.
Zaka ga duk an gama karance karancen su alburda su shirina su waye a zaurukan malamanmu, to da wannan ake tikewa. Galibi diwani zaka ga shine ƙarshen bango. In aka zo nan to an ƙare zance. Yawwa, saboda abubuwan da ya kunsa da kuma sanin da shi wato wanda ya rubuta diwani yake da shi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yake faɗa tabaraka ta'ala, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina ya'lamuna. To kaga Shehu radiyallahu anhu yayi wani manzo Allah wani irin sani wanda ba kaman yadda kowa ya san shi ba ne.
To sosai da gaske.
Wayannan abubuwan sun muhimmanta da diwani a guna, a matsayina na batijja ne, a matsayina na almajirin Shehu Ibrahim ko almajirin almajiran Shehu Ibrahim, ma'ana dan faila dai ala kulli hal. To ya muhimmantar da diwani a guna ni ɗaya kenan. Abu na biyu, Wato ina karanta diwani tare da ƴan uwa, ina karanta ne kaɗai a gida.
Na'am. Na'am.
To nakan samu kaina a wani lokaci a cikin haira. Gigi, wato ɗan rikicewa haka, ɗan ruɗu yakan faru.
Na'am.
Wato idan ka ɗauki nuskha yau, akwai nuskohi da yawa da aka rubuta kan diwani.
Na'am.
Ba yanzu aka yi su ba, tuntuni tun sanar diwanin ya zo, malamanmu da yawa sun yi ta ƙoƙari, wannan ya rubuta an buga an yaɗa, wancan ya rubuta an buga an yaɗa. Kamar yadda ka sani akwai kofi kofin diwani da yawa a kasuwa, in ka ji zaka iya so kowane. To waɗansu an nashara su sun shiga hannun mutane har yanzu suna nan, wayansu ba a nashara ba suna alkukin malamai, waɗansu kuma da aka nashara sun yanzu sun ƙare babu su.
To wanda na iya samu a hannu ina dubawa sai riƙa ganin saɓani a wani nassin na diwani.
To.
Baiti can ya saba da wancan baitin, kuma baitin iri ɗaya ne kuma a guri ɗaya yake, amma na nan ya saba da na can misali.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu sai ya zama idan ina sauraron anashid, wato masu karantawa suna wujdani, ba nan ƙasar ba, daga wasu ƙasashen, misali malaman shehunan na Murtaniya, Larabawa, Allah saka musu alheri, suna yawan karanta diwani da muryoyi mai su daɗi zaka ji.
Na'am. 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 Amin ya rabbi.
Haka na idan shehunan na Murtaniya na Kaulakh radiyallahu anhu sun zo ƙasar nan, akwai hadda'in wanda suke bin su suna karanta diwani ina bayan su, zaka ji wani mai zikiri yana bin su yana karantawa.
Na'am. Na'am. Sosai.
Zaka riƙa saurara in ka san ko ka haddace wani wuri a cikin diwani, sai ka je ya karanta sabanin abin da ka haddace.
Sosai kuwa, sosai.
Misali yawwa.
Sosai.
Akwai shehu na ma ni wanda yake ya shahara da kanta diwanin. Na karɓa abubuwa daga gare shi, na amfani da shi da yawa, Allah saka masa alkhairi. Na san abubuwa da yawa daga, na ji abubuwa da yawa daga gunsa misali.
Amin ya rabbi. Na'am.
Wa'anda suke saɓani na ruwaya. To kuma wa'anda a da ba na iya tambaya, sanda ba wanda zan tambaya din.
Na'am.
Amma daga baya da Allah ya sa na samu na kusanci wasu daga cikin su, in ina yin tambaya me yasa ne ake samun saɓani a gu kaza da gu kaza, sai su gaya min cewa a'a, ai kai ma ba za ka gane haka ba sai ka je.
Na'am.
Da ka je gaban wani shehi a Madina Kaulakh ko a Murtani misali kana karantawa, da kansa ma zai tsaye da kai ya ce a'a ba haka ba ne, nan gurin gyara ga yadda yake.
Na'am. To.
Nace ah, to ma'ana kuskure ne kenan. Ɗaba'an laisa lizamin ya zama duk kuskure ne. Zai iya yiwuwa saɓanin ruwaya, kuma wannan abu ne kabul.
Na'am.
Tunda wataƙil wallahu a'lam ban dai gani ba ni, ban sani ko akwai.
Gaskiya ne.
Babu wata nusuka ta diwani da shehu ya rubuta da hannunsa ta fito ta zo hannun mutane.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Babu. Za a iya samun dai kasidu ɗaya, biyu, uku haka mu ba a sarai a cikin takarda waraka ɗaya, waraka biyu.
To. Na'am.
Ni ma ina da wasu kasidan misali wanda zaka ga shehu ya rubuta da hannunsa kasida ɗaya, biyu aka musamman a cikin sayyid kalbi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma ka samu diwani complete ba na zaton za a samu, ban sani ba.
Na'am. Na'am.
To kaga tunda babu wannan, balle mu ci a lallai ga hakikar abin da shehu ya rubuta. To duk abin da ka ji baka saka masa ba, sai dai bincike ya tabbatar da ya abu yake.
Sosai. Gaskiya ne.
To gaskiyar magana yawwa, na uku shine misali ba ikhtilafi saɓani a cikin wayannan nusakh bai tsaya a iya ya shafi nassin diwani ba kawai, hatta unwanin sa.
Gaskiya ne. Na'am. To.
Me ma unwanin diwanin nan ne? Shi ya sunan diwani yanzu na ce ya sunansa misali.
Na'am. To.
Kaga zai ja hankali, saboda in ka ɗau wata nusuhar sai ga abin da aka fita daban.
Na'am. Sosai.
Zaka ga wata an rubuta da zatul asma'i wal afkar li madhil aminu wa al mukhtar, kuma diwanin shehu ne a ciki.
Sosai.
In ka je ka ɗauki wata daban sai ka tara an rubuta Shifa'ul Asqam ma a jiki, kuma dukkan diwanin ne gashi nan.
Ƙwarai.
Wata in ka je ka ɗauka sai ka rubuta addawawin sit.
Na'am. Shikenan ƙwarai.
Sannan a adadin diwanan da ke ciki, a wani wurin diwani shidan ne, kamar yadda aka ce addawawin sit, za ga diwani shidan ne a ciki. A wani wuri diwani bakwai ne kamar Ashfa'ul Asqam.
Ƙwarai. Na'am.
A wani wuri diwani takwas ne.
Na'am.
To me haƙiƙa na diwanin nan, kuma yaya haƙiƙanin nisbar sai zuwa ga a nan waɗannan maganganun Malam Abbas, iri na ko irin ka almajiri dan faila, almajirin shehu, in ya ji sai ɗauka abu ne mai sauƙi, saboda shi a wurinsa mai sallamawa ne kawai.
Ƙwarai. Na'am. Na'am, dakta. Na'am.
A ba daga wurin shehu wani na samu ba, tun daga gurin shehu wani ne ai shikenan magana ta ƙare.
Ƙwarai da gaske. Magana ta ƙare ƙwarai kuwa.
Wannan yawa wannan tunani ne na busaɗa iri na da irin ka, ko kuma in ce nan wa'inda suke mu'utaƙidai ba masu duban abubuwa ne bi ainin naƙida ba.
Na'am. Na'am.
Amma kar ka manta akwai su suna nan tili su kuma a gefe, kila masu fi yawa, wa'inda su kuma suna kallon abubuwa bi ainin naƙida.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Duk abin da suka kalla suna yin tambayoyi a cikinsa ne, ya haka kaza, ya kaza, ya kaza. To a ƙarshe in aka ƙyale irin wayannan abubuwan suka tafi, zai bayi ya zuwa ga wani ma sai ya nemi ya ƙaryata nisbar diwanin ya zuwa ga shehu, ko kuma ya nemi ya ƙaryata wasu abubuwan daga cikin diwanin, ko kuma a samu cakuɗi zai faru.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Baya bayan nan yan rikice-rikice sun soma tashi tsakanin yan uwa masu karanta diwani.
Gaskiya ne. Na'am.
In an ji ana karanta, ana taharruki, ana nishaɗi, sai ka ga wani ya karanta wani abin saɓanin da wani karanta, sai a nemi a tsaya ma a fara cacan baki. Ai ba haka wani, ai haka ne, ai ni wani ne ya gaya mun, ai wani ne ya koya mun.
Sosai kuwa.
To abin yana nema ya zama wani iri.
Sosai.
Kaga wannan abin shekaru 5 da suka wuce ba ban san shi ba, babu shi wannan rikice-rikicen.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma a sanar na fara aiki shekaru kusan 5 nan baya babu wannan rigima, ba ta soma tasowa ba, amma kusan a sanar na soma aikin.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma zuwa yanzu da aikin yake gaba da fita, sai ga results ɗin abin ya fara bayyana, wanda dama shi aka ji tsoro tuntuni, shi aka ji tsoro tuntuni.
Ya fara fita. Gaskiya ne.
Aka hangi cewa a irin wannan Eh, to wannan gaskiyar magana ka tambaye ne me ya ja hankali, da haka bari tsaya akan iya da wafi abin da ya ja hankali, cewa abin da ya ja hankali gaskiya wannan yana daga cikin su.
Aka yi aikin.
To banda iya wannan kuma na ji kiraye kiraye da yawa, na ji kiraye kiraye da yawa daga wajen wasu wanda suke masana, saboda wanda suke masana suna tunanin me zai je zo wata rana.
Gaskiya ne.
Misali, Professor Ibrahim Makari a rubutunsa na doctora da yayi ya sa mai suna Asura Shi'iriya. A ciki ya wato a cikin yana daga cikin tausiyat, irin wasiyoyin da yawa almajirai a ƙarshen littafin, cewa yana da kyau ma a samu wata rana ai ta haƙiƙin diwanin nan, domin har yanzu ba mu haƙaƙi ba ne.
Allahu akbar.
Yawwa, sannan na ga wasu muhawalat haka wayanda suke mahmuda ne, za a yaba musu ƙwarai, wayanda suke ƙoƙarin su maida abin ya zuwa ga abin da suke ganin. Misali yanzu bari mu fara maka da zancen Afaqu Shayar wanda ya fito ba daɗewa daga Murtaniya. Afaqu Shayar inda Sheikh Ibrahim ya sallallahu al-juzul awwal. Al-juzul awwal. In ka duba za ka ga diwanin nan ne babba a hannu wanda yake hannu shine aka sa a ciki, wanda Sheikh Muhammad Abdullahi Wuld Jeji bai rubuta. A ciki yayi yadda nasa kankanuwa wajen bayanin diwanin da abubuwan da ya kunsa da sauransu. To amma in ka kula za ka ga yayi wani abu mai kamar da ta haƙiƙi, domin duk kusan ya saba wa abubuwan da su ɗan uwa suka sani din. A nan a hannun mu a nan Najeriya ake karantawa, za ga ya saba musu da yawa, ya mammai da wasu abubuwan ya zuwa ga abin da ke ganin shine ya fi daidai. Ko da yake a farkon rubutun ya ambata cewa Shehu radiyallahu da kansa ya taɓa yunƙurin ya sa a yi wasu gyare-gyare.
Na'am.
Domin wasu daga cikin shugabannin Murtaniya sun ankarar da Shehu radiyallahu cewa wasu daga larabce-larabcen da ya sa a cikin wasu gurare kamar sun ɗan yi nauyi, ko kuma a'a larabci ne da an ɗan daɗe da yinsa, yanzu akwai buƙatar larabcin zamani zamani. In ka duba za ka gani kanka. Ba na son ba wai na faɗa bane kawai, in mutum ya duba zai gani cikin farkon a muƙaddiman nan da Shehu Muhammad Abdullahi Wuld Jeji bai yarda lan. To saboda haka har Shehu radiyallahu sai ya kafa kwamiti ma a lokacin, ya kafa kwamiti, ya faɗi yan kwamitin, kuma ya tabbatar ga ma wasiƙar da Shehu ya rubuta musu. Har Shehu radiyallahu a ciki ya bada misali da wani baiti guda ɗaya. Wahal yakhshiyan yuhun ladaka bidis sama, misali ya kawo misali da wannan baitin shi Shehu da kansa cewa wahal yakhshiyan yuhun ladaka bidis sama. Shehu ya ce yanzu ba kowa ya san ma'anar yuhu ba a cikin matasa ko masu tasowa. Kalma ce ta larabci ba kowa ya san ta ba. Saboda ku duba irin waɗannan, ku daidaita shi da abin da ya fi dace, sai ku kawo gani. To amma shi da kansa wanda ya rubuta wannan radiyallahu anhu sai ya ce to amma abin da ban sani ba, sun tabbatar min sun yi aikin nan sun mayar. A cikin su har yanzu akwai wanda yana da rai, shine Shehu Abdullahi Wuld Said, Muhammad Abdullahi Wuld Said, wanda ya rubuta littafin Min Akhbar Sheikh Ibrahim. Har yanzu yana da rai. Abin da ban sani, na tambaye shi ina wannan aikin da kuka yi, sai ce a'a, abin da ni ma ban tabbatar ba kenan, mu dai mun rubuta mun ba Shehu, amma Shehu a rayuwarsa ba a buga diwani da wannan. An buga diwani kai a lokacin rayuwar Shehu radiyallahu anhu, kuma bamu ga ya sa wannan gyare-gyaren a ciki ba, bamu ga kuma inda aka aje ba, bamu ji wani ya ce ya bashi ba, ya dai aje sa hannunsa. Ala kulli hal, wannan yana nuna maka akwai waɗansu muhawalat a gefe na yin ƙoƙarin yi wa diwani wasu ayyuka. Shi yasa idan ka ga wata nasuha ta fito ta zo da wasu saɓane-saɓane, kai tsaye mutum ba zai iya cewa kuskure bane ko ba daidai bane. An ce Shehu radiyallahu da kansa wani lokacin yana zaune a masallaci ana karanta diwani bayan wazifa, akan karanta wani gurin sai ya gyara a nan take, ya ce gyara nan gurin ce kaza, an ce haka.
Allah.
To amma kafin mu nisa, nawa manhajin a matsayin mai ta haƙiƙi, ni ina da buraku birki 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 da yawa, ina da wato taƙaidat. Bayan da za a yi in karɓa abin da yake ruwayar baki in shigar a cikin aiki, ba zai yiwu ba. A'a, dole abin da na samu a rubuce daga siƙa da shi zan aiki. Me ma'ana daga siƙa? Ko dai nuskar da na samu a kasuwa ga ta ana sayawa, mun san waye rubuta ta, mun san a shekara, inda hali ya zama shehun ya ganta da irinsa, inda in ba hali ya zama wanda daga cikin sahabban shehu ya taɓa ganin ta, mu ga alamar hakan a rubutun hannunsa, ko kuma mu same ta a cikin alkucinsa.
Na'am.
To sai mu zo sai mu yi muƙarana, domin ni ba gyara zan ba, aiki na ba gyara bane. Wa'ancan na faɗa maka ne misali na wa'anda suke yin gyare-gyare, Amma ni ba gyara bane aiki na, ni ba gyara zan wa shehu ba.
masu gyare.
A'a.
Ta haƙiƙi ne.
Muƙarana, yawwa, za a yi muƙarana daga cikin part ɗin wato ta haƙiƙi akwai muƙarana. Ka duba wannan nusuha, kai compare ɗinta da wancan nusuha, sai a duba a ga wanne ne zai fi dacewa ya zuwa ga abin da za a ce mai uwa shi shehu ya faɗa, saboda dacewa da muƙama a nan gurin me yake so ya faɗa, me ya fi dacewa da abin da za a ce shine. To misali kenan. Saboda haka a taƙaice dai kana magana akan abin da ya ja hankali, gaskiya wa'annan abubuwan suna daga abin da suka ja hankali, ganin cewa in ba a yi irin wannan abin ba wata ran to nusohin diwani sai ma an gaji da ƙirga sun dinga fitowa kenan. Kowa in ya ga wannan bai masa ba zai nasa shi ma gobe.
Sosai kuwa.
Kowa ya ga wannan bai masa ba shi ma zai nasa. To wannan shine ma.
Sosai.
Eh, to ban san ba ko na amsa tambayar kamar Abbas.
A sosai kuwa, har mu an mun ƙari, an wa 'yan uwa ƙari akan fa'idoji dan abubuwa da yawa na tabbatar da ni da 'yan uwa ba mu taɓa jin su ba sai yanzu, tsakanin wasu dawawin ɗin, tsakanin wasu abubuwa dai ga su wanda suka shafe mu gaba ɗaya, kuma wanda wannan yana daga cikin abubuwan da mu ɗalibai wanda muke intisabi zuwa ga faidan Shehu radiyallahu anhu za mu koya. Akwai wata magana da ta ja hankali na wadda fadilatul doktor yayi akan batun wato cewan idan mu mutane ne wanda galibi in aka ce kawai da an faɗa kawai shikenan sami'ina mun ji kawai mun yadda mun gasgata, saboda kusan haka tarbiyyan take. To kuma sai muka zo wani zamani da wato yanzu in aka ce an faɗa ɗin, to wasu za su ce kai ka yadda kawai baka tsaya ka bi yaya al'amarin yake ba, ina madogaran abin. To wata ran za a zo a ce maka to kuma wannan abin meye hujja shi, meye dalilin shi, ga wanda su ba su da itikadi irin naka. To a wannan lokacin sai a ga in ba a yi wani tanadi na amsar da za a bawa su waɗanda suke naƙidai ɗin ba misali, to sai ya zama wani amsa ce wani lokacin sai a ji da zauki ake amsawa, kuma shi kuma zauki wani lokacin kai kake jin zaukin, shi wanda zaka bawa amsar shi bai ji wannan zaukin ba. Yawwa, abin da yake so kawai ka nuna mai ina aka faɗa hakan ko ina waye. Akwai diwani da ake fassarawa wanda fadilatul doktor yake yi a watan Rajab. Akwai wani application da aka taɓa yi na fassarar diwani ɗin, ba shakka na same shi, na dinga bin bibiyan karatun. Akwai wani jawabi da dakta yayi akan gama Ruhul Adab. Mu duk mun saba ji an ce Ruhul Adab kawai shehu yana ɗan shekara 21 a radiyallahu anhu ya gama, ya kammala Ruhul Adab, saboda baitin nan wali bani ida wa 20 sana. Saboda haka wannan baiti yawwa duk shi muka aka ɗauka, duk muke ji daga bakunan wasu daga cikin ba'arin maluma masu jawabi akan shehu, sai a ce shehu ya kammala diwani shekara 21. To a cikin fassarar diwani nan na dakta da aka yi a watan Rajab na wani lokaci wanda shi aka sa application, akwai karatu da ya zo sai aka tsaya ake tahalilin wannan guri, ake cewan gaskiyar magana Ruhul Adab fa ba fa a shekara 21 aka kammala shi ba, a shekara 24 ne, saboda ai akwai baitin da shehu ya naƙadinta hat nasihatul ikhwani. A wannan baiti in aka duba shekarun da shehu ya faɗa da kuma shekarar da aka haife shi, za a ga yawwa.
Fi amil isnaini wa arba'ina ba'da salasi asharatin ma'ina.
Ma'ina. Kwarai da gaske.
Fi ami isnaini wa arba'ina ba'da salasi asharatin ma'ina.
wa arba'ina Ma'ina.
A ƙarshen ta ne, a ƙarshen ta shehu ya ce madalla yawwa ya gama ta a sannan ba. To ka ga ka ɗauki shekarun shehu, ko da an tafi akan satin 20 aka haifi shehu ma, za ka ga shekara 22 ne a lokacin, ba 21 ba. Balle kuma shi shehun da kansa ya ce ba a satin 20 aka haife shi ba, a satin 18 ne. Saboda haka ga yana da shekara 24 kenan lokacin da ya yi wannan kasida. Shi kuma wancan baiti wani bani ihda wa shirina sana ma'azatan maqbulatun mustahsana, ai na faɗa a inda aka ciro shi. Dama kafin ya faɗe shi ya ce mu'taziran inda zawil albabi, sai ya ce wa munshidan qaula fatal andabi. Ma'ana ya gaya maka zai karanta baitin da ba nasa ba.
Na'am.
Kuma ya saba irin haka aiko? Ya saba irin haka da ba. Tuzmimi yake cewa abin. Saboda haka sai kawo wannan wani bani ihda wa shirina, wanda shi kuma baitin na Abdurrahman al-Akhdari ne, malam mai ahlari.
Na'am.
A cikin wani littafi mai suna Sulamul Munawraq.
Sulamul Munawraq, na'am.
Fi ilmul mantiq ba. Shine baiti mai lamba 138.
A cikin wancan ƙasidar tasa.
A cikin littafin na shi Abdurrahman Al-Akhdari.
A cikin Na shi Abdurrahman Al-Akhdari ba, saboda haka Shehu ya iktibasin sa ne.
Na'am. To babu shakka a wannan lokaci a farkon jina da abin kenan a bakin ku na fara jin wannan a wannan karatu na diwani. Kuma aka yi ihala zuwa ga littafin Al-Murteni ɗin nan da gurare da abubuwa da irin wannan. So da haka ba jin daɗi wata ran an gayyace ni wata sauka sai nake faɗan wannan cewan ga yadda yake, ga yadda yake. To ana idar da jawabi sai ɗaya daga cikin wani sai kirawo ni. Sai ce min haka dai a cikin gurin taron saukar muka gaisa, sai ce min wani a ina aka samu wannan karatun kuma na cewa Shehu ya ga Shehu ya rubuta diwani a shekara 24. To kuma dama lokacin da kuka faɗa na bi na je na samo wato wa'annan bayanai wasu daga ciki na sassamu na gani akwai wani sharhin Ruhul Adab wani ɗan bai da girma ba kamar wanda shi na Murtaniya yayi ba, shi ma dai kamar na 'yan Murtaniya ne, na manta sunan yawwa shi ba. To sai na same shi a ciki na ga wannan wato sharhin wannan baitoci. To sai nake gaya wannan nace ai kaman wato nace ai haka abin yake a cikin Ruhul Adab din, Shehu ne ya faɗi cewa a haka ya kammala. Sai ya ce min to Allah gafata malam, ya za a yi da walibani? Walibani ida wai shi ne. Sai nace to ai shi walibani ga yadda yake, Shehu ya ciro shi ne na mai alari, kuma a baya ya faɗi wato inda abin yake. To wannan sai ya ja hankali na mutuƙa da gaske cewar ashe wato da yawa mun tafi a irin wancan tafiya da yawan mutanenmu kawai sau da an ji abu kawai shikenan za a karɓa a tafi. Kuma yanzu zamani ya zo na wato tsarin cewar wannan abu ya yake, ya bin diddigi dai akan magana. Yauwa lokaci ne na wannan wanda yana da kyau wannan gabar da jawo hankali na wajen kan yan uwa masu kallon mu da sauraro, musamman mu muridai a yanzu lalle lalle dole ne mu buɗe idon mu, magana ta gaskiya, mu zama muna sanin al'amura ina tushen su yake, yaya al'amuran su yake. Saboda haka fadilatu doktor, Allah ya saka da alkhairi. To An faɗa mana cewa ya ga yadda aka yi wato abubuwan da suka ja hankali aka ga cewar lalle ya kamata a tsaya a yi wannan aiki, wanda wannan aiki muna ganin cewar wato ni a yadda na fahimta ya zama wato ibada.
Amin, amin.
Wato bayan wancan al'amari da yake na ƙasa, to kuma ga wani abu wanda yake na sama wanda yake ibada, wato yi wa aikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gagarumin aiki, wannan ba karaman wato falala bace ba. Saboda haka to bayan an duk an yanke shawara, an yanke cewan to wannan aiki shi zan zaɓa, shi zan yi a doktora ɗin nan. An ɗan fuskanci wani ɗan kai kawo haka misali akan saboda al'amarin wahalar da za a fuskanta wajen dan ƙarshe dole sai an buƙaci an tashi an je su kaula wajen wato akan wannan aikin kan tabbatar da wasu al'amura. To shin an ɗan yi wani kai kawo kan cewan aikin nan ku anya zan gabace shi, ko kuma dai a'a kawai an yanke tun da aka ga cewa za a yi kawai duk wani abu da ake ganin zai iya fuskantowa kawai an ji cewa ba matsala kawai zan gabaci wannan aikin? Kuma in hakan ne to menene ya bawa dakta kaimin cewa duk wata wahala ma ba wani matsala zan yi wannan aiki insha Allah?
To alhamdulillah, Malam Abbas, kamar yadda ka sani kowane abu yana tattare da ƙalubale, kuma gwargwadon muhimmancin abu wani lokaci sai ka gwargwadon imtihanin da yake cikin sama.
Gaskiya ne.
Wato na farko dai yana da kyau mutane su sani cewa aikin ta haƙiƙi manhaji ne mai zaman kansa.
Na'am.
Ma'ana tsarin karatu ne wanda ake a jami'a. Yana da girma, yana da haɗari.
Sosai.
Girmansa yasa ba a fara koya wa ɗalibi yin ta haƙiƙi ma sai a marhalar digiri na biyu. Idan mutum ya zo na digiri na farko ko labarin ta haƙiƙi bai sani. A ƙa'ida ko labarinsa ba zai taɓa shi ba, ba zai san shi ba. Sai dai in leƙe-leƙensa ya kai shi labarare ya je ya gano wani abu.
Ya dubo shi da ya gano da kansa.
Yawwa, wannan wani abu ne daban. Amma dai wai malami ya sa shi gaba ya ce zai koya mai tahqiqi a jami'a, to bai kai wurin ba ma.
Sai ya zo a digiri na biyu za a fara koya masa tahqiqi manhajin.
Na'am.
Sannan kuma ba a yarda mutum ya yi ta haƙiƙin kuma sai a marhalar doctora ma.
To.
Wannan shine tsari. Saboda wato wani abu ne mai wuya.
Yanzu a majistar mutum ba zai ɗauko tahqiqi ya ce zai yi a bashi ba.
A'a, ba za a yi muwafaka ba.
Na'am.
Ba za a yi muwafaka ba saboda marhalar ta fi ƙarfin wannan aikin.
Na'am.
Aikin ya fi ƙarfin wannan marhalar ta sama ba.
Subhanallah.
Saboda haka idan ka zo PhD misali, yin doctora, mu a jami'ar Bayero ma iya abu biyu za a koya ma kawai a aji.
Na'am.
Abu biyu kawai za a koya maka. Za a koya maka abin da ake cewa manhajul bahas, za a koya maka kuma manhajul tahqiq. Iya wannan manahij din guda biyu su za a koya maka wato a semester ta farko. Iya wata 3 kawai. To daga nan za a yi ma training a kansa, a yi ma jaraba, a yi komai, an gama da kai, an sallame ka, sai a saki hannunka, sai ka fara bahas.
Na'am. To.
To ni da na zo, to wannan saboda akwai ka'idoji da yawa da suke ƙarƙashin wannan wanda wahalar su ta sa mutum ba zai iya yi ba madama in ba a nan wurin ba.
Na'am.
Idan na ɗauko diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu misali, wannan aiki aka ɗauka Allah shawarwari na ga maka da yawa na mutane da yawa. Ba aiki na ba aiki ne ni kaɗai zan ce fadalar su ta koma gare ni ba.
Gaskiya ne.
Shawarwarin mutane da yawa ne.
Na'am.
Na daɗe na gani a rubuce, na daɗe na ji a bakin mutane, na taɓa na daɗe na ganin muhimmancin ayin.
Na'am.
To kuma na sani kamar da ba lallai kowa ya san haka ba. To amma ni sai na shiga fannin na sani cewa daga cikin ka'idojin ta hakiki baya karɓuwa in ba a jami'a kan shi ba. Mutum yanzu ba zai zauna a gida a ɗaki kawai ce bari in yi ta hakikin littafin wani. To ko yayi ba za a karɓa ba.
Gaskiya ne.
Dole sai under supervision. Sai ta hatar ishraf. Yawwa.
Na'am.
Sai ya zama da ishrafin wani malami wanda yake sama da kai. Saboda haɗarinsa. Domin aikin wani ne zaka ɗauko. Sai ka zo ka abinda mutane suka saba da shi, mai waye zama ka saba da wannan abin, ka ce kuma hakan daidai ne, ko hakan shine daidai da abin da malamin ya ce. To kaga wannan ai wani rikici ne wanda yake ba za a ƙyale mutum kawai sun kira handan ya kama yi ba. Mutumin nan komai iliminsa kuma.
Sosai.
Kuma iliminsa ba a yadda.
Na'am.
Saboda haka za ka ga manhajin tahqiqi wani aiki ne wanda dalibi za ka ga duk inda ka ɗauki littafi ka ga an ce tahqiqu, sai ga an ce doctor wani, tahqiqu doctor wani, tahqiqu doctor wani.
Na'am.
Duk littafin da ka duba in an ce ma muhaqqaqi ne, sai ga doctor wani ne tahqiqin sa. Ba za ka ga ƙasa da haka ba saboda hadarin sa. To ina buƙatar in tattara nusuhohi da yawa. Domin ba a yin tahqiqi sai ka samu fiye da nusha ɗaya, saboda za a yi muƙarana a ƙarshe.
Sosai.
To a nan gurin rigima ta taso. Da ina ɗauka abin mai sauƙi ne.
Na'am.
Aka ɗauka Allah na shafa kusan shekara guda. Ka san shekara ko? Wata 12.
Sosai kuwa.
To na shafa kusan shekara guda ina ƙoƙarin tattara nusuhohin da nake sa rai, amma ba su gama zuwa hannuna ba.
Subhanallah.
Amma alhamdulillah a ƙarshe sai da na tattara nusuhohi guda 13 gyangen na diwanin Shehu Ibrahim.
Daban-daban daban-daban.
Daban-daban, ba wacce ta kama da wata. Ma'ana ba kamar ni, a dole za su yi kama tunda abin da ke cikin su ɗaya ne. Amma kowace ba waccan ita ce wannan ba, wannan ita ce wannan ba. Nusuha daban-daban, rubutu daban-daban, sai na haɗa nusuha 13. Sannan na fara wannan aiki. To bayan na yi wannan, ɗaba'an yadda ka faɗa akwai tafiye-tafiye dole. Akwai. Tafiyar kuma ba lallai ba ne sanda aka je sannan za a samu abin da ake nema. Ko kuma inda ake sa ran abin a can yake zaka je sannan bayana.
Sai an ji ko ba a samu ba.
Na sadu da malamai da yawa, wasu ma sun rasu yanzu Allah ya ji kansu. Na sadu da mutane da yawa, na bincike da yawa, na yi wayoyi, na yi abubuwa. Amma Allah ya taimake ni da taimakon waɗansu da yawa. Dan wani baka da kimar da in ka je zai baka. Baka da wannan kimar. Bai san ka ma ko kuma yana tsoron ka san wani abu ya ɓata mu. Akwai wani mutum Shaki ya dai mutu, bari mu shiru a kansa. Ya taɓa rubuta littafi sunansa Sheikh Ibrahim Inyas As-Singali, Hayatuhu wa Ara'uhu wa Ta'alimu, sunan littafin kenan. Ban san kama sunan kowa, amma dai wanda ya san littafin ya san waye wallafa shi.
Kwarai kuwa.
To wannan littafin a jami'ar Bayero aka rubuta shi, kuma a marhalar masters magister a Islamic Studies Department.
Na'am.
To lokacin da mai wannan littafin yake so ya rubutun sa na magister.
Na'am.
Ya saboda asali almajirin Shehu Ibrahim dan cikin gida ne shi ma. Almajirin Shehu Adamu Azare ne. Saboda haka ya nemi tazkiya daga wajen malamai, sun bashi takarda, ya tafi Madina, har Kaula ya je, har Burtaniya ya je, har wurare. Abinda ba za a iya bayarwa na asira asiran hadara ba an bashi. Abinda ba za a iya fito mai da shi na sirrika ba an fito mai da shi, saboda ganin abin da ya zo da shi a hannunsa. Amma a ƙarshe zo ya mutane abin da ya rubuta a cikin littafin nan, gashi nan dai muna ajiyar littafin saboda larura. Ga littafin da muna da shi a alkuti saboda larura, amma ba ma son ganin abin da ke cikinsa.
Sosai kuwa.
Amma sun gane abin da ke cikinsa saboda ya zo ya ɓaɓɓata abubuwa ya lalata. To wannan abin ya sa shehunnai sun na ɗari ɗari. Ka zo ka ce kai tsaye zaka rubutu kan shehu, sai kaga suna ja da baya da baya, ba sa son sakan abubuwa. Saboda haka dole sai da hanya hanya, sai da hanya hanya.
Saboda wancan abin da ya faru.
Allah ya saka wa malamai da yawa da alkhairi manya, ba zan ce ga wani ko wani ba, dukkan su sun taimaka min da yawa. Wani ma shi ya tashi, dan akwai Shehu Abdullahi Yabo a Sokoto, Allah ya saka mai da a Gusau.
Amin. Na'am.
Da na rasa yadda zan yi karɓo ta nusuha ta Shehu Abdullahi Yas radiyallahu anhu a Madina Kaula, wallahi shi ya karɓo min ita.
Amin ya.
Shi ya karɓo saboda shi yana da kimar da za a bashi.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Amma ni ban samu wannan dama ba. Saboda haka shi ya karɓo ta ita.
Subhanallah.
Kuma ita ce ma nusuha da na ɗauka a matsayin abin da ake cewa an-nusuhatul wato nusuha babba.
Mu'tamada.
Eh, mu'tamada ita na ɗauka ma a matsayin wannan.
Na'am.
Saboda wato girman ta ya isa, zamu zo kan maganar wannan mai wa lokaci ya baka dama mu magana akan wa'annan abubuwan daga gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ala ayi halin dai an sha wuya, wannan wuya wani abu ne bana ma san faɗe shi domin kar ikhlasi ya zama ya ragu.
Na'am.
Ala kulli hal jihadi muka ɗauki abin da muka yi, kuma girman abin da na shiga ciki, waɗanda suke ƙoƙarin su taɗiye kafa ko su ce kar a yi, sai suka dinga ƙara min ƙaimi wa man rama durri karsa a fi misali.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, wanda yake ƙoƙarin wato su ma da kyakkyawan niyya ne na sani. Mutum zai ce ma kai diwanin shehu yanzu kai ka taɓa diwani anya kaza kaza wannan fa kaza kaza kaza.
Eh, na'am.
To sai yanzu ma ya ƙara min ƙaimi domin abin da ka faɗa ɗazu na cewa da yawa malaman mu Allah saka musu alheri, itikadi ya sa sun manta akwai muntake za su zo wata ran.
Amin.
Sai suke ɗauka komai ya zauna a yadda yake.
Sosai.
Mu kuma abin da muke so kawai shine a ajiye komai hujja a ƙarƙashin sa, ta yadda ba mu ba ko ƴaƴanmu ko nan gaba ma wasu sun zo da sun zo sun ɗauka kurin za su ce ga yanda aka yi.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
In ba haka ba me ya kai ni hatta nisbar diwani zuwa ga shehu sai ya takikinta a cikin wannan aiki.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Cewa wai diwanin nan ma na Shehu Ibrahim ne ko ba nasa ba ne.
Subhanallah.
Ai ba wanda yake da kokonto a cikin mu, ba wanda yake da saɓani a kai ko akwai?
Subhanallah. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai, babu saɓani.
Babu a cikin mu babu.
Eh, babu.
Amma saboda wata rana nan gaba sai da na rubuta meye nisbar gaskiyar dangantakar diwanin nan da Shehu Ibrahim, hakan ne ko ba hakan ba ne, da hujjoji da abu.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Subhanallah.
In ka karanta sai ka ga abin, aha, a sha wannan ma sai an rubuta, iya shi sai an rubuta, saboda ba dan mu muke kadai ba, har gaban gaba muna rubuta.
Eh, saboda nan gaba. Wannan gaskiya ne.
Yawwa, to madalla. To saboda haka dai da yawa malamai sun ga abin, wasu sun karɓe shi da Allah ya saka masa, wasu rasu da yawa na ga maka. Allah ya saka Shehu Sani Yakubu da alheri, yana daga cikin wanda ya dinga jin daɗin abin, yana ƙara izani, shi ya haɗa da wasu daga cikin malaman ma, yana nuna min lallai wannan aikin ya kamata a ci gaba da yinsa, a ƙoƙari a yi shi.
Amin. Allah.
To haka dai da yawa daga shehunai, kowa ma da yawan su, duk wanda na sa da shi ya mun wannan ƙoƙarin, Allah ya saka masa alheri. Na'am.
Allahumma amin ya rabbi. To shikenan ƴan uwa, an ji yadda al'amarin yake. Kamar yadda dama na faɗa muku, ba al'amari ne wanda yake mai sauƙi ba, amma dai idan Allah ya sauƙaƙe ɗin sai a ga ai yayu ɗin, kuma kamar yadda aka gani Allah ya sauƙaƙe ɗin kuma yayu ɗin, alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To baya ga haka, fadilatu doktor, bayan duk wannan ya to shikenan an fara ɗan yi mana ɗan bakan yadda aka tunkari aikin ta hanyar tara nusak, wanda tara nusak ɗin nan ƴan uwa kuna je an shekara guda.
Nusa.
To bayan nusak sun zo hannu, to kuma sai aka shiga aiki.
Eh, gaskiya. Eh,
To ta yaya kuma aka tunkari aikin?
to gaskiya ne. To alhamdulillah, yadda aiki yake ka'ida tun da jami'a za a yi, ba kamar na ga maka ba aiki ne mai dani ba, dole da abubuwa.
Na'am.
To da na je tukunna yanzu an bani mushrif.
Na'am.
Za ka kamar da ka sani kai Malam Abbas ka san haka. Za a baka mushrif, ku fara aiki tare da shi.
Na'am.
Mushrif shine wanda yake wato zai fara observing din yadda kake yin aikin, yana saka a hanya kana kawowa, yana dubawa ya ce daidai ne, ce ba daidai ba ne, gyara nan gurin, gyara can gurin.
Na'am.
To farkon wanda aka bani a matsayin mushrifi, na tabbata kai ka san shi, shine Professor Sarki Ibrahim, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mai tsawon kwana.
Na'am. Na'am. Amin ya rabbi.
Yanzu ya yi ritaya, baya jami'ar Bayero, amma a lokacin shine farkon mushrifi ina da shi muka fara aiki.
Allahumma amin. Na'am.
Aiki ya soma nisa kafin ya zama ya dole ya yi ritaya saboda ka'ida aiki, sai aka haɗa da wani kuma da shi makarasa.
Na'am. Na'am.
Da aka zo da yadda za a tunkari aiki, bayan na gabatar da abin da ake cewa proposal na research ɗin nan, an yadda da shi a matsayin takin jami'a, sai na zo gida.
Na'am. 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 Na'am.
Nusohin da ke gabana ɗin nan, ko da yake ga su sun zo, to amma ka sani abin da zan yi da farko, bari mu fara gaya maka tahdid ne na yadda yake.
Na'am. Na'am.
Na farko akwai abin da ake cewa dirasa.
Na'am.
Shi yasa ƴan uwa za su ga an ce tahqiqun wa dirasa ko dirasatun wa tahqiq, saboda a ka'idar manhajin bahas tahqiqi babu wani tahqiqi da za a yi shi ba tare da dirasa ba.
Na'am. Sosai. Sosai. Na'am.
Wannan waya mun tambaya wai wace irin nau'in dirasa na yi, shin dirasa ce adabiya, dirasa ce balagiya, dirasa ce usulubiya? A'a, duk ba wannan ba ne.
Ita wannan dirasar dama a ƙarƙashin ta haƙiƙi ake yin ta.
To.
Daidai take da kira ta da sunan muƙaddima kawai in ka so.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ta kunsa a cikin ta, na farko bayani akan waye mai diwanin, dole a yi ta'arifin sa, shi waye Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu.
Na'am. Sosai.
Na biyu, menene shi wannan diwanin da ake so a magana kansa?
Radiyallahu anhu.
Dole sai ka san da mutane me shi kafin su ga karantawa.
Na'am.
A cikin ƙoƙarin faɗan me diwanin nan, sai ka faɗa wa shekara aka yi shi inda hali, in ka iya samun wannan.
Na'am. Sosai. Na'am.
Ta yaya aka yi shi, ko ya aka tattara shi. Misali, za ka faɗi usulubin mai rubuta diwanin nan.
Na'am.
Bayan a cikin usulubin nan za ka faɗi maudu'insa. Me diwanin ya kunsa, me yake faɗa.
Na'am.
Wani diwanin za ka samu yaban wata mace ne, abin da ake cewa gazal.
Na'am.
Wani za ka samu siffanta wani bene yake yi, ko siffanta wani gari yake, ko siffanta wata dabba yake yi.
Ƙwarai.
Kaga wannan wasu ne.
Eh, wasu kenan.
Za ka samu wani Hamas ne kawai.
Na'am.
Za ka samu kawai fahar ne, yaƙe-yaƙe yake magana a ciki da sauransu.
Na'am.
To shi wannan diwanin me yayi a ciki? Za ka yi magana maudu'i.
Aha.
Ko za a zo to a ƙarƙashin usulubi har yanzu za ka yi bayani akan salo da zubi da tsari.
Na'am. Na'am.
Yaya lugar mawaƙin nan take?
To.
Akwai nau'i nau'i na lugha a wajen makaranta, masu dirasa sun san wannan. Yaya yake isti'malul lugha?
Na'am.
Yana tsaurara harshe wajen zaɓen kalmomi ko yana sauƙaƙa su, ko ya abin yake? Misali, za ka yi magana akan khayalinsa, za ka yi magana akan adifa, za ka yi magana akan sura, za ka yi magana akan hatta taliful kalam.
To. Na'am. Na'am. Na'am.
Yanda ake na
Ahlan bikum sai dai Abul Fati, muna maka barka da zuwa.
wane mutum? Eh, marhaban, na ga shigowar Maulana Abul Fati, muna ziyara.
Maulana. Ahlan ahlan Maulana.
Ai ku ne
Maulana, bismillah.
wane mutum su da shi na. To saboda haka abin da ke duk za a yi wannan taliful kalam
Maulana.
Na'am.
da sauransu. Saboda haka wannan wani janibi ne na farko.
Na'am.
Janibi na biyu, sai a zo a yi magana akan mahaɗuɗar. Kar ka manta ta haƙiƙin mahaɗuɗa za a yi. Ni a guri na sunan diwani makhduɗa.
Sosai. Rubutu. Na'am, rubutun.
Makhdud ne. Yawwa, kar ka ce ai an buga shi, ai an yaɗa shi, littafi ko bugu dubu aka yi masa.
To.
A ce ga ɗaba ta farko, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu. Duk ran da ba a yi ta haƙiƙin sa ba a gurin masu ta haƙiƙi sunansa makhdud a yanzu.
Allahu
Sunansa makhdud.
Na'am.
Kawai sai dai a ce masa makhdudun manshur. Amma ba za a ce masa littafi cikakke, wato wannan bai zama, saboda abin da wato bincike ya tabbatar mana, duk littafin da aka wallafa na wani malami, matuƙar ya samu wani adadin shekaru, to dole za a samu wasu abubuwa sun shiga cikinsa.
Na'am. Na'am.
Balle dai a ce za a juye shi, mutum ɗaya ya juya, na biyu ya juya, na uku ya juya, dole a samu kurakurai. Ka san wai Laraba suna karin magana suna cewa yadda katiba amiya'a.
Sosai.
Shi hannu mai rubutu wato yana da amiya'a.
Haka yake.
Ƙwarai. Sai mutanen mu suka ce a'a ba aka rawa.
Wato hannu mai rubutu makauniya ce. Amma ai kuskure ne saboda ai hannu na mace ne.
Ba su sani ba, Kwarai
Gaskiya ne.
Shi a larabci hannu mace ne. To saboda haka saboda haka dole za a yi tahqiqi.
Mace ne ƙwarai da gaske haka yake. Haka mutane ba su gane wannan ba.
Yawa karkallah. To saboda haka shi ta haƙiƙin abin da za a yi a cikin sa dama ƙoƙarin daidaita wa'annan saɓane-saɓanen da ke cikin nusuhohi ne su zama a guri guda, su zama abu ɗaya.
Na'am. Na'am.
To saboda haka na yi duk wannan, na tsara yadda zan yi, saboda haka zan zo fara aiki. Amma wannan dirasar da take ita ce a farkon rubutun, ba da ita na fara ba.
Na'am.
Kuma shi ne ƙa'ida ga wanda ya sani. Sai a jirkinta ta sai an gama aikin da yake shi ne muhimmi.
Na'am.
Domin a cikin lokacin da ake aikin muƙarana da daidaita wannan, a nan zaka samu wasu bayanan da zaka zo ka rubuta cikin dirasar.
Na'am. Na'am.
Saboda haka abin da na fara yi na farko kamar ka tambaya shine ƙoƙarin yin muƙarana wa'annan nusohin guda 13. To ka san aiki ne babba.
Na'am.
Duk baiti ɗaya na diwani, baitukan diwani 3,813.
Gaskiya ne. Subhanallah.
3,813 ne a ciki.
Na'am.
To misali kowane baiti ɗaya in karanta shi a nan, sai na karanta shi sau 13 kenan. Domin sai na karanta kowace nusuha na ga ya ta zo.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sannan na karanta kowace ya ta zo, sai in ga idan akwai saɓani a ciki.
Subhanallah.
Wani ya saɓa da yadda wancan ya faɗa ba shi wancan ya faɗa ba? Eh, wani ya saɓa.
Subhanallah.
To in wani ya saɓa sai na yi binciken me yasa ya saɓa, me ma'anar abin da shi ya faɗa. Ta ina ma'anar ta bambanta.
Subhanallah.
To daga zarar ma'ana ta bambanta, idan na gano kuskure ne, domin wani gurin zai bayyana kuskure ne sarihan, baka da ƙoƙari, baka da buƙatar ka tsaya dogon tunani ma kuskure ne. To sai ka maida abin ya zuwa ga abin da yake shine daidai, dogaro da nusuhar da tafi daidai din a cikin su.
Na'am. Na'am.
Ko misali
Haka yake, haka yake.
Misali inda Shehu radiyallahu yake cewa fa inni taimun wa inni taimun, misali ai za ka ga mafi yawa abin da aka rubuta wa inni yatimun. Wato kaga idan ka zo misali nan gurin sai ka ɗauki menene ma'anar taimu, me ma'anar yatimu.
Timu.
Wa inni taimun Shehu ya faɗa ko wa inni yatimun ya faɗa? Kaga dai yatimu a gurin Larabawa shine mutum yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ubansa ya mutu. Ubansa ya mutu kuma bai balaga ba, shine yatim. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sanda yake faɗa wannan baitin a matsayin yatimu yake? Ba a matsayin yatimu yake ba. Me ma'anar taimu? Ma'anar taimu kuma shine wato a ƙwanƙona soyayya, mutum wanda yake ƙwanƙona soyayya ta ɗebe shi, yana cikin zazzafin soyayya, shine taimu. To kaga kenan a nan gurin Shehu Ibrahim ya ce wa inniya taimun ko wa inniya timun, wanne ne daidai? Daga nan gurin sai ka gane wa inniya taimun ne. To ta ina kuskuren ya faru? Wa inniya taimun. To ta ina kuskuren ya faru? Abinda ake cewa tashifi ne wajen rubutu. Ya ɗin can wa inniya sai ta haɗa da taimu sai ya bada yatimu. Sai zama masu ƙofa daga baya suka dinga ƙofa haka. Kaga sai cikin sauƙi nan gurin sai ka ce ga yadda abu yake. Cikin sauƙi sai ka mai da shi yadda abu yake, sai ka ihala a cikin abin da ake cewa hamish, ka zo ƙasa sai ka faɗa. Amma kuma wani abu wanda yake shine dole, ko ka saba da manhajin ko ka saba da wata nusahar, sai ka tabbatar da ita a ƙasa. Ka zo ka rubuta cewa a nusaha kaza ga yadda aka ce, a nusaha kaza ga yadda aka ce. Zan nuna maka da idan ka gani in Allah yadda kafin mu kare wannan hira. To ala kulli hal na yi wannan muƙarana. Wasu guraren bana da'awar cewa kuskure ne, ba za ka ce kuskure ba ne. To amma akwai kuma ansau. Akwai ansau. Zan iya baka misali shi ma?
Na sosai kuwa da na sosai kuwa.
Okay. Yau wannan misalin ya fito sosai ba? To idan zan bada misali kamar akwai wurin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa a cikin wato yana faɗar a farko ne ma cikin kasidar farko ta Tafsirul Usuli. Wato yana faɗar mu'jizozin manzo Allah ne a wajen sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cewa wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru. Ko?
Na'am.
Sai ya zo wa shuqqa lahu zal jawu badran mu'azzama.
Sosai.
To a wata nusuhar sai ka samu wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shaqqa lahu zul arshi badran mu'azzama.
Na'am.
Kaga waccan ta saba da wannan. A can wa shuqqa lahu zal jawu. To mu fara tunanin menene ma'anar wa shuqqa lahu zal jawu. Wa shuqqa lahu zal jawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Quraishawa sun aibata shi, Quraishawa sun kaskantar da darajarsa, ko sun faɗi munanan maganganu da sauransu. To amma wa shuqqa lahu zal jawu, sai aka tsaga masa sararin samaniya. Kaga nan ishara ce zuwa ga miraji. Ko? To shikenan.
Sosai.
To shi kuma wancan sai ya zo wa shaqqa lahu zul arshi badran mu'azzama. Ubangiji tabaraka ta'ala shine zul arshi ko? Sai ya tsaga masa wata. Okay. Can gurin magana miraji, nan gurin magana tsaga wata. Sai mu duba mu ga wanne ne zai fi dacewa. Babu kuskure a ciki, duk biyun daidai ne. Duk wanda aka bari a nan gurin shi Shehu ya faɗa yayi, ba wata kuskure. Amma wanne zai fi dacewa da muƙamin da wajen inda ake magana. Sai mun ɗan bi baya kaɗan. Me asalin magana? Sai mun ɗan bi baya kaɗan za mu ga me asalin magana.
Na'am.
Kaga asali abin da Shehu ya fara wato faɗa kafin wa'innan Quraysh din.
Mike. Mike.
Maulana, ina da wata tambaya da Maulana, ai ga wata tambaya da Ai gaba.
To. Okay.
Tambaya ta nan shine akan wannan baiti, shine akan wannan baiti wajen wacukka wani waje ma kuma zaka ga an sa wa shaka, an sa wa shaka.
Eh.
Kamar nan kamar da hu badal ba ya ba ya amma akwai wani waje ga an sa, akwai wani waje ga an sa wani waje za, wani waje za, wani waje zu.
Eh.
Lallai na ga wannan toshi, lallai na ga wannan toshi da ya jawo wannan bambancin, sannan kuma ya bambancin, sannan kuma ya musamman su zai wa shugala wa shaɗin ba wa shaɗin ba cewan wa shakka lahu wa shakka lahu
Eh.
Ma'anar za ta fita, ma'anar za ta fita.
Nuskha guda biyar daga cikin nuskohin da na yi aiki da su.
Na'am.
Su suka zo da shuka wa shuka lahu zul ay zaljawu wa shuka lahu zaljawu.
Na'am.
Kaga a nan abin da ya ce an tsaga, domin shuka ismul maf'ul ne.
Haka yake.
A ba ismul maf'ul nake son ce ba, bina'ul lil majhul nake son ce. Bina'ul lil majhul ne. Shuka lahu zal jawu, za ɗin nan a nan gurin harfin isharati ne, haza kenan.
Eh, haza, na'am. Eh, haza.
Harfin isharati ne. Saboda haka wa shuqqa lahu zal jawu, an tsaga masa hazal jawu, an tsaga masa sararin samaniya ya je mi'raji ma'ana. An tsaga manzo Allah sararin samaniya ma'ana ya je mi'raji. Abinda nan gurin ma'ana ta faɗa kenan. Amma akwai nuskohi guda biyu waɗanda su ne mu'tamadaini a guna a matakin farko kafin wasu su, wanda ake cewa nusatul um. Ita ce nuskar Shehu Abdullahi dan Shehu Ibrahim radiyallahu khalifa na farko, da kuma nuskar Shehu Tijjani Usman Kano radiyallahu anhu, zan nuna su nan gaba kaɗan.
Na'am.
Su kuma sai suka zo wa shaqqa lahu zul arshi.
Na'am.
Wa shaqqa lahu zul arshi, manzo Ubangiji ta'ala ya tsaga masa badran mu'azzaman. Idan mun tafi wa shuqqa lahu zal jawu badran mu'azzaman, shi annabi Muhammadin ne badran mu'azzaman, ma'ana hal ne, halata kaunihi badran mu'azzaman. Shuqqa lahu zal jawu halata kaunihi badran mu'azzama.
Badaran mu'azzama. Badaran mu'azzama.
Eh, shi annabin shine badran mu'azzama a wannan baitin. In mun tafi akan wa shuqqa lahu zal jawu kenan. Amma in muka dawo kan wannan ma'ana cewa wa shaqqa lahu zul arshi, wanda ne ita ta zaɓa, zan faɗi dalili. To muka da kan wannan kuma sai zama badran mu'azzama shine maf'uli na shaqqa. Shaqqa lahu zul arshi maf'ulin sa badran mu'azzaman. Allah ya tsaga wa annabi wata dan ya kunyata kafirai da suke tahaddi gare shi. Me yasa nace wannan ita na zaɓa cewa an tsaga wata, ban zaɓi cewa an tsaga sararin samaniya an je mi'raji da shi ba? Abin da yasa na zaɓa wannan, saboda in ka ɗaga kai sama kaɗan da baitin, zaka ga abin da shi ya fara faɗa cewa ya ashara ila muzinin fasala musar madan. Kaga maganar mu'jiza yake yi, ya nuna girgijiya sai ruwa ya fara sauka ko wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama, ran da ya nemi kuma ruwan ya tsaya kawai sai ruwan ya tsaya, yana nuna sama sai ruwan ya kuma tsaya. Kaga nan maganar mu'jiza yake kenan ko? A baiti ne gaba sai ya ce wa inna quraishan ayyabu wa sagaru, sai ya ce wa shaqqala huzul arshi badran mu'azzama, ai kafirai mana suka nemi kunya tashi, Allah ya tsaga masa wata. Kuma sai kaga baiti na gaba sai ya ce waru dallahu shamsun bu'ai da gurubi, kuma an dawo masa da rana bayan ta riga ta je za ta faɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga maganar zubar girgije daga sama, maganar tsaga wata, maganar dawo da rana, wannan abubuwan duk munasaba gare su da juna. Saboda haka ashe wannan watan da aka faɗa wata ake riƙe an tsaga a gurin, ba maganar wato wancan tsaga sararin samaniya a shiga mi'raji ba ne a wannan gurin da ba ita bace. Amma kamar yadda na faɗa, sai kaga a wannan
Akwai cewan a cikin akwai cewan a cikin kogo wa shaqalahu wa shaqalahu bazul jawi.
Zuljawi kuma?
Eh, akwai nusukar da ta zo da haka. Akwai nusukar da ta zo da haka.
Eh to, a dai wanda na samu babu gaskiya. A wanda na samu babu, ba za a samu, eh, ba za a samu haka ba. Eh, babu. Babu. Inda ya zo zaljawu sai dai ya zo shuka, amma inda ya zo shakka sai kuma ya zo zul arshi. Eh, kuma inda an ba haka to fi kila halatayn zai zama ma'anar ta fita.
Na ji fassaran ɗaya daga diwani da shi sai ce wa shaqqalahu sai zuljawi a mazaunin kaman abocin aljawi sarar aljawi ya tsaga badaran badaran. To amma ni ma ban taba gani a rubuce ba, ban taba gani a rubuce ba. Yasa da kuka mana da yasa da kuka mana da alhamdulillah abu ya.
A wurin dama bina'i ne lil majhul, da haka in ya kaddara fa'ilin ne sai ya faɗe shi sarihan, to wannan ijtihadin sa ne. Amma in dai an ɗauki shukka to babu fa'ili a wurin, ba za a ce kuma Allah tabaraka ta'ala shine zaljawu a wurin ba. A'a, zaljawu ya zama hazal jawu kenan. Yawa.
Aka rauka Allah, ni a taƙaice zan bar ni a taƙaice saboda dama ni abin da ko wata magana ce Allah ya ko wata magana ce Allah ya saka da alkhairi, wanda ni kawai abin da zan Allah kawai malaman da Allah ya saka malaman mu.
To.
Akwai waɗanda Maulana kamar da ka faɗa, Maulana kamar da ka faɗa yana jin su da kuma ganin girma da kuma ganin girma Janabu Shobra radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala zai wani aiki akan irin wannan aiki akan irin wannan suna ganin kamar yadda kuka faɗa, kamar yadda kuka faɗa. To amma barin sa a haka din, barin sa a haka an samu na masu an samu na masu wanda abu zai zamo mana, wanda abu zai zamo mana, babu da mafita banda babu da mafita.
Sai ya wulbati na ga, sai ya wulbati na ga.
Na ga wani ɗan uwa yana cewa sautin yana maimaituwa na
Eh, ni ma na ji yana maimaituwa, ma ban san sa
Ni ma na ji yana maimaituwa, amma na dakta kuma baya maimaituwa.
Baya maimaituwa, eh.
Baya eh, ban san.
To
Eh, ban san. Na'am. Na'am. Ban san. Amma yanzu na amma dakta, ana ji na? Dakta, ana ji na?
Ina jin ka san garan.
Yau baya maimaituwa ba? Yau baya maimaituwa ba?
A'a, ni ina jin ku lafiya lau.
A taƙaice yanzu zan sauka shi. Yanzu zan sauka shi. Da inda aka yi kwanaki da
Inda aka yi kwanaki da
akan da ya ɗauko diwanin shi nan, ko diwanin shi nan. Yayi ta magana sai ya dinga cewa, Abdul Malik al-Abdul Malik al, kuma wai ya ce a gurinsa haka abinsa yake, Bayan alƙali a suka damu, da Abu Hanifa To sai ma'anar ta rikice mai a kuma lokacin
sai ya dinga cewa a gurinsa haka abinsa yake. alƙali a suka damu da Abu Hanifa. yake mai a kuma lokacin yake
mutum Ibrahim saboda rikicewar ma'ana.
Ibrahim saboda rikicewar ma'ana.
Wannan doki da kuka yi jabbari
ba da waɗanda kuka yi jabbari ba da waɗanda
za a yi ta samun matsaloli nan gaba, za a yanzu za a yi ta samun
matsaloli nan gaba, za a yanzu za a samu
nan. Muna godiya da shi sai
muna godiya da shi sai
wannan bayani, kuma mutane su san irin
bayani, kuma mutane su san irin bayan yadda ake bayan yadda ake
musamman da su ji su ji yadda ake ɗauka ya samu irin waɗannan ya buɗe baki magana,
alƙalli alƙalli
Mm.
ya buɗe baki, domin kada ana magana ta fita, ya fita, ana ta ana juyawa, alhali
ana magana ana juyawa, alhali abin da yake
daidai ba. To wannan abu da kai dakta, Allah ya saka
wannan abu da kai dakta, Allah ya saka muku da
Amin. Amin.
Ya hankali ya kwanta, ya hankali Allah kuma tashi lafiya,
Amin.
Allah kuma tashi lafiya.
Amin. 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 Amin.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka.
Amin Maulana. Amin Maulana. Amin Maulana. Amin Maulana. To insha Allah, to madalla, to mun gode Maulana. Mun gode ƙwarai, mun gode. Eh, gaskiya ne Malam Abbas, kamar yadda shi Dan uwa shi Shafi Fati yayi wannan hasashe, maganar haka take, kuma alhamdulillah ba ma da'awar komai, ba mu da'awar wani abu ba cewa ko an yi abin da yake daidai ko an yi ko kaza, a'a, uzbillahi, ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Abinda kawai ya faɗa ɗin nan ita ce nukuda, cewa manya su riƙa bari in ƴan uwa sun zo, in dai an ga mutum yana da misali a halliya ta yin abubuwan, a bari a yi, saboda in ma ba a bari an yi ba, wani kuma na nan wataƙila ya ɗauka ko bai da ahaliyar kuma ya zo ya lalata abubuwan da ake gudu, abin da ake gudun da ya tafi faruwa kawai shine abin da ake so.
Wallahi.
Saboda haka irin wannan ijtihadi, illa su malamai sai su kama kama lokacin da aka yi, sai a yi ƙoƙari a gyara a ci to ga yadda ya kamata. Yanzu wannan aikin namu ai a daurin a marhalar muraja'a yake, yana hannun malamai da yawa yanzu haka ɗin nan, suna ta ƙoƙarin gyare gyare da abubuwan da za su bayar na shawarwari kafin ya shiga hannun yan uwa. Dole sai an gama da wannan. Shi yasa da yawa mutane su mun afuwa, sun yi ta mun waya, sun ta yi sako, ya za a yi mu samu kwafi. Tun lokacin da aka na ba Maulana shi Muhammad Aminu Yas radiyallahu anhu, ya za a samu kwafi, na ce a'a, ba fa a zo nan ba yanzu. Magana da ake kai yanzu daurin ana kan wato marhala ne ta muraja'a da ta ƙawimi, amma ba waccan marhalar da mutane suke tsammani za a fitar da shi ya fita. Wannan za a yi in Allah ya yarda wani lokaci, in Allah ya ba da dama. To Malam Abbas, za mu iya kuma kan abin da muke yi tun farko na maganar abubuwan da aka yi a cikin aikin nan. To sai in ce da kai, bayan wato zama a karanta nusohin nan, wannan ai bambance bambance shi jawo duk baiti ɗaya sai na karanta shi sau 13 ba, dan in tabbatar da ina ne yake, ina ne wato sai an karanta shi sau 13 duka, saboda a ga ina ne yake da bambanci da wata nusa, ina ne babu. To idan na karanta, idan na ga wadda take ita na zaɓa nake ga tafi daidai, kamar na gaya maka farko abin da ke fara kallo nuskhatul um, wadda ita ce ra'ida, ita nake kallo, ita ce wato fara zaɓar abin da ke cikinta in yayi. Amma ita ma ba yana nufin komai da ke cikinta shi za ta tabbata ba. A wani lokacin za a saba mata, akwai lokutan da za a saba mata, in ba aka mai ta hakika da Zan ce kawai nusarar wannan nusa ita zan fitar, ba haka ake nufi ba.
Sosai.
A'a, idan na ga abin da ke cikinta, to galibi mafiya za ga shi ya fi dama ita ka zaɓa a matsayin nuskha ra'ida. Za ga mafi yawa abin da ke cikinta shine abin zaɓen. Saboda haka to sauran da ba su aka zaɓa ba kuma sai a zo a tabbatar da shi a cikin abin da ake cewa hamish. Wannan Malam Abbas, ban san ba ko yan uwa suna iya gani. Wannan shi ake cewa hamish.
Ana iya gani.
Yawa, wani abu da ake rubuta a jalayi a ƙasa, a zo ƙasa.
Sai a yi lamba, sai a ce to can gurin a cikin nusa haka za ga yanda ya zo, a nusa kaza ga yanda ya zo, a nusa kaza ga yanda ya zo. Amma abin da ka gani a saman to shi aka tabbata kenan, ma'ana shi aka zaɓa. To dukkan baitukan nan sai da aka musu haka. Ko da yake ba zan manta alheri ba, akwai ƴan uwa waɗanda muke tare da su a cikin almajiran Shehu radiyallahu anhu, waɗanda na nemi taimakon su, muka zauna wani lokaci, mun yi kwanaki muna zama. Ni ina riƙe da nusuha ɗaya, su kuma duk na raba musu kowa nusuha ɗaya a hannunsa. Ina ni nake karantawa, su kuma kowa yana ƙura ido yana kallon abin da ke hannunsa. Da na karanto sun ji, in wani ya ji abin da ke hannunsa ya saba da abin da na karanta, sai ya ɗaga hannu ya magana, sai ya ce ni a nan gurin ba haka ba ne, ga yadda yake. Sai in ce ja min layi da fensir kawai, abin da ke kenan. Sai a ja layi ƙarƙashin gurin da fensir. Ni kuma a nan ta wata hannuna dama kowace nusuka daga cikin waɗanda na ba su, na yi kowace lamba, akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, har zuwa ƙarshe. Da haka wanda ya yi magana na san lambarsa. In mai lamba ta biyar ne ya magana ya ce akwai wani abu, sai in ce a daidai ina kenan, karanta yadda yake. In ya karanta, shi ya ja layi da fensir, ni ma na ja layi a tawa. Sai in sa lambar nusuka sa gurin, sai in sa number 5 kawai, sai mu ci gaba. To a haka a haka sai da muka ƙarshen diwani gaba ɗaya, ta yanda ma'ana an rage min aiki kenan. Kowane guri na aje alama. To sannan na dawo na zo na samu babban tebur na baje su akai, in zauna kuma kowane baiti kamar na faɗa maka sai na karanta shi wannan adadin, kuma in duba kowanne in tabbatar, sannan sai in shigar da abin da zan shigar, kuma sauran sai in tattara su a ƙarƙashin hamish. To haka aka yi wannan wajen rubuta da biro na dinga yi. Kowane diwani ɗaya a cikin takwas ɗin nan littafi guda ne masa, abin da ake cewa haɗu kwaba ɗin mai 80 leaves, kowane zai ne mai kwaba guda. Na gama diwani takwas kenan. Sannan na dawo kuma na ɗauki wannan littafan da na aje, na dawo kuma na zo na yi wasali, domin aikin rubutawa daban, aikin yin wasalin daban. Shi ma bayan na zo na wasali, to sannan kuma na zo na shigar a kwamfuta na dinga bugawa. Duk ni ne wannan, ba wanda ya mun, har na gama shi. Alhamdulillah ala kulli halin, mun gode Allah, aiki yayi, an gama an kai. Abin da ya faru a cikin aikin nan, Malam Abbas, wa'annan nasohi zan nuna maka su yanzu saboda kai da 'yan uwa ku gani ku shaida. Nusa ta farko kamar yadda na faɗa ita ce nusa shi Alhaji Abdullahi Yas, photocopy ce ga ta hannuna. Wannan nusa abin da ke kanta a sama za ka ga wani stamp gashi a rubuce turanci.
Sosai.
Bai yiwa baya karantuwa, burin karanta maka. Abin da aka rubuta, ko da yake akwai Faransanci a ciki, Madina Bayin Yas, Sheikh Muhammadu Mahi Sise, Director, African American Islamic Institute, Kaolack, Senegal, West Africa. Telephone kaza kaza kaza, portable kaza kaza kaza, wasu lambobi na wurin. Wannan nusuhar ita asalinta mallakin daga inda ta zo daga gurin Shehu Mahi Yas, Mahi Sisi, afwan, Mahi Sisi. Yawwa, al-mutahaddis bismil hadara, na'ibul liman na Kaolack yanzu. To shi ke da asalin mallakar kwafin, saboda haka daga gurinsa aka sawara ta. Amma nusuhar ta Alhaji Abdullahi Yas ce, halifan Shehu Ibrahim na farko radiyallahu anhu, na biyu radiyallahu anhu, babban ɗansa. Wannan abun shafin da na buɗe yanzu sa hannun Shehu Ibrahim ne, rubutun hannun Shehu Ibrahim ne wannan shafin gaba ɗaya akan wannan nusuhar. Abin da ya rubuta a jiki yana cewa uhudi lifal zatika bidi wa ruhi jasadi alwaladul bar allazi yati bil khabar sar as-sayyid al-adib Alhaji Abdullahi bin Ibrahim bin Alhaji Abdullahi ma tadammana hadha al-kannash wa hiya samaratu awqatu hayati wa hiya hasi wa tijarati wa hisni wa manjati wa arju Allah ta'ala an yuhaqqiqa lil waladi ma fiha min al-maqamati wal isharati wal munajati wal munagat wa likulli man tala'aha bi qalbin salim wassalam. Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani al-Kaulakhi tadafa Allah bihi amin. Ama Bashir al-Qauma zato satin 79 kenan zai zama a wannan shekarar Shehu ya sa hannu akan wannan takarda. Ga abin da ke cikinta. Ita wannan a cikinta gaba ɗaya complete diwani ya zo, dukkan guda takwas ɗin akwai a ciki. Ko da yake a san da Shehu ya sa hannu a kanta a satin 79, a lokacin iya Nurul Haƙi kawai aka gama, ba a yi sauran ba. To amma daga baya shi wanda ya rubuta nuskar, wani Muhammad, Sheikh Muhammad Yahzihi Ibn al-Abbas sunansa kenan, mutumin Mauritania ne, shi ya rubuta su da rubutun hannunsa. To shi ya zaki dawowa ya rubuta sai kalbin a ciki a ƙarshe, har ma da wasu kasidun kuma na Shehu radiyallahu duka. To wannan ita ce na ɗauka a matsayin Nusatul Um, saboda dalilai da yawa wanda babu lokacin da zan ta bayanin su.
Wanda Allah ya sa nuskar ta zo hannunsa na wannan aikin da muka yi, zai gani, zai karanta, zai ga dalilan gaba ɗaya, mun fassara, mun siffanta duk komai a ciki. To wannan ita ce a nuskha ta farko kuma ra'ida wadda take tafi kowace muhimmanci. To ta biyu wadda take binta a muhimmanci ita ce nuskar Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bare radiyallahu anhu, mallakin kansa. Eh, wannan ita ce gata a hannuna. In ka duba nan gurin shafin farko a cikin diwanin, a cikin nuskar, zaka ga wani rubutu a gefe gefe. Wannan rubutun da ke gefe gefe ƙarami ƙarami.
Eh, gashi nan.
To rubutun Shehu Ibrahim ne, duk wanda ya san rubutun Shehu Ibrahim ya gani zai gane.
Eh, gashi nan sosai.
Kana gane shi?
Eh, gashi nan sosai.
Yawa, to rubutun Shehu Ibrahim ne shi ma. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Na?
Na ce na gano rubutun Shehu, na gano rubutun Shehu.
Madalla, yawa, eh, ƙwarai kuwa. To Shehu radiyallahu anhu da hannunsa ya ba Sheikh Tijjani Usman radiyallahu anhu Zangon Bare Bare wannan nusar, da hannunsa ya ba shi ita. Kuma asali asalinta mallakin Sheikh Umar Gai, sarkin Shehu ce. Shine mijin Sayyida Maryam Yas mai Qur'ani din wacce rasu ba jama'a. To shine mijinta. Saboda haka Sheikh Umar Gai shine ta asa ce asali. A hannunsa Shehu Tijjani Usman ya ganta ya ara. Shi kuma Shehu ya ganta sai ya ce a bar masa, sai ya karɓa ya rubuta wannan abin da zan karanta yanzu. Shehu yana cewa alhamdulillah, as-sayyid Umar Gai amartuhu yatruku hadhihi an-nuskha li khadim at-tariqa habibi al-muallim at-tijani ibn Sayyid Usman al-Kanawi, barakallahu fikuma jami'an wassalam, Ibrahim Alhaji Abdullahi At-Tijani al-Kaulahi da Allahu bihi amin. Abin da Shehu rubuta kenan a ciki. Wani abu mamaki wanda zan gaya maka dalilin da yasa zan gaya ma wannan magana, zan gaya ma wani magana kuma zan faɗa ma dalilin ta. A cikin wannan nusuhar ita ma rubutun wancan malamin ce, wato mutumin Murtaniya radiyallahu anhu, Muhammad Yahzihi bin Abbas, rubutunsa ce ita ma. To amma a ciki akwai wani guri wanda shi mai rubuta wanda ya zo yana rubuta, saboda kamar da zan bayani nan gaba, Allah ne sa kana lokaci Malam Abbas.
Akwai sosai ko, akwai sosai ko.
To afwan. Wato abinda yake cikin ta. Wato lokacin da ya zo yana rubutawa, wannan diwani na uku ne. Diwani na uku Sarautar Shujuni ne. Sarautar Shujun ɗin nan, wato wanda ya sani shine diwani na uku. Kuma Shehu radiyallahu anhu ya jera wato kasidun da ke cikin sa ne wato akan dacewa da haruffan a, ba, ta, sa, ja, ha, ma'ana abin da ake cewa huruful hija'iyya. Kasida ta farko zaka ga tana karewa da alhamza ne. Qira'a najal mahi qubayla hibai qabuli wa tadhiri wa raf'u gida'i. Kaga i i i i da shi ƙasidar za ta yi ta karewa har zuwa ƙarshe.
Sosai sosai.
To in ka tafi kasida ta biyu zaka samu tana karewa da ba. In ka tafi ta uku zaka samu tana karewa da jimun, a haka a haka a haka har ƙarshen diwanin. To sai ya zama da ya zo sai ya ga wato bai ga harfin za'i ba, da musa hannu mai ɗigo a sama. Ga diwani complete masha Allah. Komai ya zo amma kasida ɗaya ce babu. Daga ɗa musa hannu sai aka yi jumping zuwa Allah kafa. To da ya zo sai ya bar guri a wajen, sai ya bar fili mai yawa bai rubutu ba, shi mai rubuta nusar kenan. An lura? Sai ya je kai wa Shehu radiyallahu anhu. Yawwa, sai ya je nuna wa Shehu ita cewa to ga wani abu ya gani amma bai san ba ina sauran kasidar nan, kamar babu, akwai saboda a jere suke hurufin hijaiya amma babu harfin za'i yaya. Shehu radiyallahu da hannunsa sai ya karɓa ya rubuta baiti uku a harfin za'i. Duk diwani in ka duba yau zaka ga akwai baiti huɗu a cikin Sarautar Shujuni a harfin za'i. To kaga inda aka same su asali guda uku Shehu rubuta ga su, kana iya gane rubutun Shehu in ka duba.
Ina iya gani sosai ga su nan.
Madalla. Sai ya rubuta za'antu ila khairil ibadi wa ma lafaz lisani siwahu bal fuadi ma lahaz fa ishmarihan ma dumtu tadri muhammadan fadari sumal mamun fi dahrihi hufiz tabassar fa innal amra badu zahirun fa abdal mabusin hadan nasa aw wa'az. To iya wannan ya rubuta shaida akan cewa asali ba a yi shi ba, a lokacin ne aka yi. Shehu Atiku radiyallahu anhu a cikin nusuharsa ya rubuta cewa ya samu diwanin nan a asali babu harfin zai a ciki. Duk wanda ya duba wannan nusuhar zai gani. Ba wani wahala, ka ɗauko wannan nusuhar da ke hannunmu, Nuzatul Asma wal Afkar da Madina Aminu al-Mukhtar, in ka duba gurin, in ka duba daidai wannan kasidar, za ga abin da Shehu Atiku ya faɗa yake na gurin. Ya ce asali babu harfin zai kwata kwata, amma ya ga wata nusuha sai ya ga da rubutun hannun Shehu Ibrahim ya rubuta baiti uku, ta wannan nusuha ce. Ya ce ya ga wata nusuha Da rubutun hannun Shehu ya rubuta baiti uku. Ni kuma in ji Shehu Atiku sai na ƙara baiti na huɗu a cikin salati ga Annabi. Da haka wannan baiti ukun su ne na Shehu, na hudun nan ijtihadi ne daga Maulana Shehu Atiku radiyallahu anhu, shi ya ƙara dan ya ga duk diwani Shehu yana gama shi da salati ne. Sai ya ga wannan kasida kawai Shehu ya rubuta baiti uku bai sa salatin shi ko sai ya sa wannan a ciki. Da haka a nan ma zan iya cewa in nemi afuwar ƴan uwa, domin za a ga in aka ga lokacin da aikin nan zai fito, in aka duba za a ga wannan baiti na huɗu na Shehu Atiku ba za a ga shi a cikin nawa. Abin da yasa kuma saboda ka'ida ta manhajin mai taƙiƙi, wannan ba yadda na iya, haka ka'ida aiki take. Duk abin da ba daga Shehu yake ba ni ba zan iya tabbatar da shi ba. Ko da yake dai a zamanin Shehu akai, kuma halifan Shehu ne daga cikin halifofinsa, kuma almajiri daga cikin almajiran Shehu wanda yake yarda jansa. To amma ba mu samu wata hujja tabbatatta wadda take nuna bayan an yin bayan ya ƙara wannan baitin shehun ya gani ya yi adoptin ko bai gani yayi ba. To ba mu da wannan hujjar, har yanzu ban same ta ba. Kuma ina roƙon ƴan uwa da suke bi na, yawa ina roƙon ƴan uwa wanda suke bin wannan hira, in Allah ya sa wani ya samu wata hujja tabbatatta wadda take nuna Shehu radiyallahu ya gani yayi adoption, to sai ya aiko min da ita dan ya taimake mu in yayi haka. Ba mun ci abin da aka yi kuskure ko ba daidai, a lafiya kalau, duk mu mun zo karanta mana kanta wannan baitin, amma a cikin ƙoƙarin mai da diwani zuwa ga daidai da abin da Shehu ya faɗe shi, to ba za mu iya sa wannan baitin a ciki ba. Amma ina tabbatar da faɗarsa kuma na rubuta shi a cikin hamish, in an duba za a ga na sa shi a nan, na faɗa abin da ya faru. Ala kulli hal, ina son ga maka muhimmancin wannan nusuhan ne a gurin masu tahqiqi. Duk lokacin da aka ga rubutun mai littafi a cikin wata nusuha, to yana nuna cewa ya taɓa karanta ta ne, kuma abin da ke cikin ta yayi da shi, domin har ga gyara yayi da hannunsa. Saboda haka wannan nusuha take da muhimmanci. Da haka da wannan da ta farkon can da na nuna sai suka zama su ne sahun farko a gaba. Sai na rasa komai a cikin su ko na ga abin da ke cikin su lallai ba zai yi in tabbatar da shi ba, sannan nake koma zuwa ga sauran da ke bayan su. To sai ta uku ita ce
Kafin mu ci gaba, na ga ƴan uwa sun ce wai sauti na yana mai lokiya.
to Eh, haka ne, baka sa earpiece ba ne ina jin ko?
Eh, na sa earpiece din, kuma na ga har yanzu ma yana.
Eh, kamar in ka sa zai fi.
Yana maimaituwa, yana maimaituwa.
A to yanzu yayi kyau.
Yanzu yayi kyau, yanzu yayi kyau.
Yanzu yayi kyau.
Dawo to alhamdulillah, to alhamdulillah.
Yau yau.
To masha Allah, za mu sai a ci
To za mu ci gaba? Eh, to madalla. To nusuhar, akwai wata nusuha kuma wanda ake cewa wato Malam Abba Dan Fanna ya rubuta. Malam Abba Dan Fanna babba ne daga cikin almajiran Shehu radiyallahu anhu, kuma wato sahabin Shehu Atiku ne, ko da yake kamar na taɓa jin wasu tarihin cewa ya Shehu Atiku ma kamar ya kanta wani abu na Alƙur'ani a gunsa. Shi malamin Qur'ani ya san, to amma dai marubuci ne, kuma amma a almajiranci a ɗariƙance kuma muridin Shehu Atiku ne. To shi ya rubuta ta, ban sani ba ƴan uwa za su iya ganin ta. Ita bugaggiya ce, ni dai na samu kofin ta wato a hannun wasu daga cikin malamai, amma na neme ta a kasuwa ban samu ba. Za a ga an buga ta ne wato da izinin wato Sheikh Tijjani Usman radiyallahu anhu. Gashin da kansa ya faɗa a sama, shi Sheikh Tijjani Usman kenan, cewa azintu fi dab'i hazihi dawawin sab'i kama azin li fi dab'iha mubarrizuha ko mubrizuha ash-Shaykh al-Kamil wa Qurb ash-Shamil Maulana wa Sayyidina Ash-Shaykh Ibrahim Ibn Al-Hajj Abdullahi Tijani al-Kaulahi radiyallahu anhu wa nafa'ana bi asrarihi. Sheikh Tijani Usman shi yayi izini a buga wannan, kuma a ciki ya ce na yi izini a buga ta kamar yadda mai ita mai littafin yayi min izini cikin buga diwanin sa, saboda haka na yi izini a buga wannan. Ma'ana wannan yana nuna cewa izinin sa yana nuna cewa ya karanta ya san abin da ke ciki har ya izini a buga.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Duk sanda aka samu irin waɗannan masu izinin muna sa su a gaba, saboda yana nuna cewa ko dai Shehu ko wani daga cikin sahabban Shehu da suka rayu da shi sun ga abin da ke ciki, da aka da abin da ke ciki ɗin nan tabbataccen abu ne, janun ne kenan. Mun kula?
Kwarai, na fa sosai kuwa, na fa sosai kuwa.
Yawwa. To sai nuskha zan ce wata huɗu, ita ba bugaggiya bace, ba a buga ta ba.
Na.
Amma nusuhar Maulana Shehu Atiku ce radiyallahu anhu.
Na.
Shehu Atiku dai namu radiyallahu anhu nusuharsa ce.
Na'am, na'am.
Shehu Atiku radiyallahu anhu a cikin alkukinsa aka ɗauko min ita. Ɗansa Dr. Sunusi, Allah ya saka masa alheri, shi ya bani.
Amin.
Na yi kofinta.
Amin, amin.
Eh, ita wannan nuskha wato kusan zan iya ce maka hatsin bara ce. Ban san ko kana ganin wannan ba. A kitab Ibrahim Gwandu Almulak Abu Balarabe Jega. Ko kana iya gani?
Na'am, sosai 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 sosai.
Yawa.
Kwarai.
Kana iya gani ko?
Kwarai. Na ana iya gani sosai.
Abin da aka rubuta jiki Kitabu Ibrahim Gwandu Almulak Abu Balarabe Jega. Wani littafin Ibrahim Gwandu wanda ake wa laƙabi da Balaraba Jega. Abin da aka rubuta jikin bangon littafin kenan.
Allahu alamu ko asali nusukhar Shehu Balaraba Jega ce. To kuma tunda kowa ya sani da dama almajin Shehu Atiku ne, mai yiwa shi ya rubuta kuma da san hannunsa mallakin sa ya bawa Shehu Atiku. Ni da a gidan Shehu Atiku na same ta kuma alkukin sa. Ita wannan nusukhar wato rubutun mutane da yawa ce. Rubutun diwani na farko da na biyu Shehu Balaraba Jega da hannunsa ya rubuta. A ƙarshen su ya rubuta, ya yi tauƙiƙi, ya sa hannu shi ya rubuta. Rubutu na gaba na wani malamin ne daga cikin almajiran Shehu Atiku, shi ma ya rubuta sunansa. A mun afuwa 'yan uwa ban dawwana ba anan. Wato kusan dai rubutun wajen mutum biyar ne daban-daban aka haɗa ta. Amma diwani shida ya zo a cikin cikakke. Abin da ake cewa dawini sit har zuwa manasiku ahlul wadad kenan, duka ya zo a ciki cikakke. Sai kuma wasu kasidun na Shehu radiyallahu anhu wanda su kuma ba su shafi wannan aikin ba, wanda suke cikin jami'u jawami dawawin. To ita ma wannan muhimmancin ta yana da yawa saboda me? Nusahar Shehu Atiku ce sahabin Shehu Ibrahim, sannan kuma ga rubutun almajiran Shehu a ciki da sa hannu da komai. Kuma Shehu Atiku ya yi gyare-gyare da jambi da jattawada a wasu guraren da kansa. So saboda haka ita ma muhimmancin ta yana da wannan yawa. Akwai wata nusahar ita ma wanda ita ma ƴan uwa sun saba ganin ta a kasuwa, wanda take ta bugun Alhaji Abdul Sar ce. Alhaji Abdul Sar shi ya buga ta wannan. Na san akwai ta a kasuwa, wannan ana iya samu duk idan an je an duba za a same ta a kasuwa, akwai ta. Har yanzu nan ma ana samun ta. To ita ma mun yi itimadin ta saboda abin da ya zo a ƙarshen ta na izini. Akwai izini na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda Sayyidi Ali Sise ne ya rubuta da hannunsa.
Na'am.
Afwan, Shehu Ibrahim ne da kansa, ba Sayyidi Ali zamani.
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
An ga tambarin hannun Shehu, an ga stamp ɗin Shehu anan?
Sosai gashi nan.
An ga stamp ɗin Shehu, an gani da sa hannu da komai.
Ga stamp ɗin na ƙasa. Kwarai ku gashi nan.
Kuma an ga tauki ko? Wato rubutun Shehu ne.
Kwarai kuwa.
To Shehu ne izini a cikin bugata ita ma. Shehu yana cewa alhamdulillahi wahda wa ba'd faqad azintu lil walad al fadil al muhib as-sayyid Abdullah al Yasar fi tab'i talifi ta'alifi wa dawawini wa as'al Allah maulana an yubarika fi jami'i harakati wa sakanatihi wa salam. Wa kataba hadim al hadra al Ibrahimiyya Ali Sisi an izni maulana wa sanadina Shehu Islam Alhaji Ibrahim nafa Allah bi. Shi sai ni kawai rubuta waye sai kai wasu Shehu Ibrahim ya sa hannu gashi nan ya stamfi ya tauki a ƙasa. To ita ma wannan da sa hannun Shehu a jikinta. To sai kuma wannan nasuha da ƴan uwa suka fi saba da ita wadda Maulamu Shehu wato Abdul Yasar, afwan, Shehu Mai Nasara Gusau, Shehu Mai Nasara Gusau ya rubuta wato da umarnin Shehu Atiku radiyallahu anhu, ko kuma wallahu alamu ya zama da umarnin wato malamin sa shehin sa Shehu Balaraba Gusau. Amma dai a ƙarshe ga Shehu Atiku ya sa hannu, dan wannan in an duba stamp din Shehu Atiku ne a sama gashi.
Gaskiya ne.
An gani?
Gaskiya ne.
An gani To wannan stamp din Shehu Yawwa, stamp din Shehu Atiku ne.
Stamp din Shehu Atiku. Gashi nan a nan ɓangaren.
Sannan bayan an rubuta Shehu Atiku radiyallahu ya yi ta'aliki a jikinta, a gefe gefe za a ga ta'aliqat. Duk wannan da ake gani a gefe gefen nan ta'aliki ne na Shehu Atiku.
Radiyallahu Ana iya gani.
Ana iya gani? To wannan rubuce-rubucen ƴan ƙanana ƙanana rubutun ta'aliki Shehu Atiku ne. Wasu wuraren ya fassara wata kalmar da larabcin za a iya ganewa, wasu wuraren ya kawo wata kissa haka wanda ta dace da abin da Shehu ya faɗa. To wannan sunan da aka sa mata Nuzatul Asma'i wal Afkar fi Madihil Amin wal Muqtar, akwai ta a kasuwa ɗaban. To amma ni ba ta kasuwa ne amfani ba, saboda akwai wani dalili da ba kowa ya zai gane ba, malaman ta hakiki sun san dalilin. Ko da akwai ta a kasuwar, zan fi so in same ta a hannun wani malami wanda yake sahabin Shehu Ibrahim. To wannan da ka gani, wannan da kuke gani, kwafi ne na Shehu Malam Bukhari Tsibiri. Malam Buhari Tsibiri Gusau shine wanda ya rubuta diwanin Nurul Haqqi da Sairul Qalbi wanda ke cikin ita wannan nusuhar da kuke da aka santa din. Za ka ga rubutun da ke daga Tafsirul Usul zuwa Manasiku al-Widad, za ka ga ya sha bamban da rubutun wajen kala da ke Za ga ya sha bamban, yawa ya canja daga Nurul Haqqi zuwa Sairul Qalbi, wannan diwani biyu na ƙarshe.
Rubutu ya canja.
To Shehu Malam Bukhari Tsibiri shine yawan wannan rubutun guda biyu na ƙarshe. Yana nan da ransa har yanzu, Allah ya saka masa alheri. Kuma yanzu wannan aikin da muka yi yana nan a hannunsa, shi ma yana muraja'ar aikin yanzu haka. Yana daga cikin wanda suke muraja'ar aikin yanzu nan.
Na'am.
To wannan da kake gani, wannan ɗan rubutun gashi nan ƙanana ƙanana, rubutun hannun Shehu Balarabe Gusau ne radiyallahu anhu. Yayi mai ijazar diwani da biro. To kwafin sa na karɓa ne na amfani da shi. An gani? Kwafin sa ne da shi na amfani a wajen aikin. Abin da yake rubuta cewa shi Shehu Balarabe yana cewa alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa Wa qad azintu lil alim al allama al muqaddam al baraka gaizul a'da'i wa masaratul ahibba sayyidi qurratu aini muallim Muhammad al Bukhari a'dahu al fataha rabbuna al bari fi hadhihi ad-dawawin wa man dawat alayhi min al asrari iznan aman khasan mutlaqan muqayyadan khalidan talidan kama azina li fiha sahibuha sahibul fadil Tijaniya zatul asrar rabbaniya wassalam Balarabe ibn Abdul Qadir rafa Allahu bihi amin. Wannan hannun Shehu Balarabe Gusau ne yayi izini ga Malam Bukhari, dan haka a samu mai izinin yafi albarka, kuma yana tabbata cewa sahabban Shehu sun karanta ta. Ko da yake akwai ta a kasuwa, to wannan sahabban Shehu sun karanta ta, inda wani mulahaza sun yi, dan haka mun yi dogaro akan ta. Mun yi dogaro akan ta. To sai kuma wata nuskha wadda aka kira Shifa'ul Asqam. Ta Shifa'ul Asqami. An ganta? Wannan da rubutun kwamfuta aka buga ta. Kuma a Faransa aka buga ta. Kuma sirikin Shehu Ibrahim. Yawwa, sirikin Shehu Ibrahim, Shehu Abdulmaliki Okene, baban Sayyida Ummu Hani da Sayyida Ummul Khairi da Sayyida Hafsa, ko Sayyida Fatima radiyallahu anha. Su shi ya buga. Lokacin yana ambassador Najeriya a Faransa, shi ya buga ta. To ita ma gata, ita kuma sai aka samu ta suna Shifa'ul Asqami kuma dai sai anami. Mun sani dai Shifa'ul Asqami diwani ɗaya ne daga cikin diwanan nan guda takwas, amma dai tare da haka sunan da aka ɗora kenan a sama. Kuma ita ma mun yi itimadin ta saboda waɗansu dalilan waɗanda suke na farko dai kawai ba komai sarkin Shehu ne ya fitar da ita, wanda yake da ita ta manyaza da yawan kurakurai a cikin ta haka na ɗab'i, to amma wannan dama ba za ka rasa haka ba tunda yake buga ta aka da keken typewriter. Na ce kwamfuta ba kwamfuta nake nufi ba, typewriter. Da typewriter aka buga ta. To kaga kuma wannan abu ne wanda yake Allahu alamu dai ta samu ƙarancin muraja'a domin ta samu sakadi da yawa. Wani wurin ma harafi ne su mutum za ka ga babu kasida guda kenan, wani wurin za ka ga baituka nawa ne babu a ciki, wani wurin haka dai. To tana da wannan matsalolin ita kuma, to amma dai ko ba kuma ita ma dai mun
Diwani takwas ne, diwani takwas ne a
diwani, a diwani bakwai ne ita, zuwa Nurul Haqqi kawai. Eh, ƙarshen Nurul Haqqi ta tsaya. Eh, to sai kuma ta ƙarshe wanda ita ce ake cewa Afaqu Shi'ar, Afaqu Shi'iri, inda Sheikh Ibrahim Yas. Yawwa, wannan ita ce wadda Sheikh Muhammad Abdullahi wato Wuld Jajiba radiyallahu anhu Murtaniya ya fitar baya bayan nan ba jimawa. Eh, to ita ce wato ta zama mana muskul khitami kusan. Akwai wasu nusuhohin waɗanda su ba complete diwani ba ne. Nusuha wato diwani ɗaya ne ko biyu a cikin wanzu kamar wannan ta hannuna. Wannan Nurul Haqqi ne kawai. An gan shi? Iya Nurul Haqqi ce kacal.
Na an gani sosai.
To ita kuma wannan rubutun wato Shehu Yusuf Lakwaja ce. Radiyallahu anhu, rubutun hannun Shehu Yusuf Lakwaja ne. Eh. Shehu Maulana Shehu Yusuf Lakwaja rubutun hannunsa ce wannan. Amma kuma a cikin alkukin Shehu Balarabe Gusau aka samu min ita, ɗansa sai dai Malam Mustapha shi ya fitar min da ita, na yi photocopy ta na mai musu da ita kuma ne godiya. Ta sau da haka da yawa dai abubuwan akwai wata nusa da za ka ga sayar kalbi ne kawai a ciki, kamar wata ita ma kwanan nan ba jima ta fito, wato ruwayar Shehu Barhama Job radiyallahu anhu ga diwanin sayar kalbi wanda ɗansa Ibrahim Barhama Job ya fitar. To ita ma alhamdulillah mun same ta nan. To haka dai akwai nusahar Shehu Sani Yakubu, ko in ce nusahar Sani Awwalu, amma Shehu Sani Yakubu ne ya buga ta, ita ma ta sayar kalbi ce. To duk wayannan dai suna daga cikin wanda muka haɗa muka yi amfani da su a wajen wannan aiki na tahqiqi. Kuma abin da muka yi kawai ba wani abu ba ne, muƙarana ta nassosin da ke cikin diwanan nan, sai mu zaɓa kamar yadda na faɗa ɗazu, mu zaɓi wanda ya fi. To a wajen hamish kuma, wato idan kalma ta zo da tsauri, tana da ɗan nauyi a wajen Arabiya wajen faɗa ganewa, to nakan zo in duba kamus sai in fito da ma'anarta mai sauƙi sai in ajiye dan yadda mutum da ya zo sai ya duba sai gane. Kwatankwacin irin aikin da Shehu Atiku ya yi a cikin da zatar asma wal afkar kenan, cewa yana sauƙaƙe fahimtar wasu abubuwan. Sannan idan Shehu radiyallahu ya faɗi sunan wani mutum ko wane ne, ko wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan ko da'iman wa mu'azama, misali wa Adamu, waye Adamu, sai zo ƙasa sai yi tarihin Annabi Adamu, misali nake maka. Yawwa, idan misali a Shehu radiyallahu ya ce wasalliz bizin nuraini Usmana madihan wa qad badala amwala fil nas ko fillahi munfika, to waye Zunnuraini, sai yanzu kasan tarihin Zunnuraini misali, daidai da yadda samu a cikin maraje wayanda suka yi bayani akan tarjamarsa. Idan Shehu ya faɗi sunan wani gari misali Lihan Koka min Bankoka Ja'a khadimukum misali wa lakal asfara, ina ne Hancock, ina ne Bangkok, wani gari ne wannan? Sai in zo in duba littafai, sai in ɗauko tarihin garin da komai da bayaninsa, sai in aji. Misali kenan. In Shehu, in sunan unguwa Shehu ya faɗa haka, in wata waƙi'a ce ko wata hadisa Shehu ya ishara zuwa ga ita, sai in zo in aje ta. Idan Shehu ya ishara zuwa ga wani wato aya ta Alƙur'ani misali, sai in kawo aya. Ko misali, ila hujratin azzama Allahu sha'anaha bi zammi munadin haulaha bi jafa'i. Kaga kana karanta wannan baitin, me zai zo maka a haka a zuciyarka? Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim.
Min wara'il
Shi zai zo maka a rai, saboda ila hujuratin azzama Allahu sha'anaha bi zammi munadin haulaha bi jafa'i.
Sha'ana.
Kaga wannan. To haka idan ya ishara zuwa ga wani hadisi misali, kamar ko radiyallahu anhu, sayati zamanun la tazalu wa ummati wa ma qala fi Isa suluwan li hizbihi. Hadisi huɗu ne a cikin nan guna kan a cikin wannan baitin. Hadisai huɗu A wannan baitin ƙwaya da hadisi ne guda huɗu rigis.
A wannan baitin ƙwaya ɗaya.
Sayati zamanun hadisi ne, la tazalu hadisi ne, ko wa ummati wa ma qala fi Isa, da hadisai ne. Ban sani ba Malam Abbas ko zai mun izini in fitan masa da su.
Ya tuba nake sosai kuwa, ai za mu so mu ji da masu sauraro gaba ɗaya.
Eh, saboda ma a dan daɗa gane muhimmancin abin, kar mutane da an ce kaman ta haƙiƙi su ɗauka ko wani abu aka yi na gyara wa diwani, ba haka ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina so mutane su da fahimta akan wannan, ba haka zancen yake ba. Yanzu kaga misali wannan hadisin, wannan baitin ishara yake zuwa ga hadisai huɗu kamar na faɗa. Hadisi na farko, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi daga sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa ya ci alal nasu zamanun asabir fi ala dinihi karqabidu alal jamri. Shine ma'anar sayati zamanun da shi
Na'am.
Wannan hadisi ne, ko da yake an ce hadisi ne garibi ta wannan fuskar, to amma kuma Ahmadu ibn Hanbal shi ma fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa duk gaba ki ɗaya.
Na'am.
To hadisi na biyu kuma, shi kuma al-Imam al-Hakim ne fitar da shi daga sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shine faɗin manzo Allah: la tazal da'ifatu min ummati zahirin alal haqqi hatta taquma sa'a. Shine sai Shehu radiyallahu ya ce sayati zamanun la tazalu. Kaga sayati zamanun ya gabata, hadisin na karanta shi. La tazalu da ya faɗa iya kalmar a cikin hadisi take gashi can. Sai na Umar ya faɗa hadisin, kuma al-Imam al-Hakim ya fitar da shi. La tazalu da'ifatu min ummati zahirin alal haqqi hatta taquma sa'a. Wannan hadisi ne sahihi, ko da yake Buhari da Muslim ba su fitar da shi ba, amma al-Imam al-Hakim ya fitar da shi akan sharadin su.
Na'am.
A cikin Mustadraku. To sai kuma wato hadisi na uku, shi kuma shine masal ummati kana matsari ya ja'ala Allahu fi awwalihi khairan wa fi akhirihi khair. Shine da ya ce wa ummati sayati zamanin la tazalu wa ummati, ummati din da ya faɗa shine wannan.
Hadisi na uku kenan. Hadisi na uku kenan.
Hadisi na uku kenan, gashi na karanta shi. Masal ummati kana matsari ya ja'ala Allahu fi awwalihi khairan wa fi akhirihi khair. Ko? To sai kuma hadisi na huɗu shine da ya ce wa ma qala fi Isa, da abin da manzo Allah ya faɗa akan Annabi Isa. To me abin da manzo Allah ya faɗa akan Annabi Isa?
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine hadisi na huɗu wanda yake wato Safwan ya fitar da shi daga Amru, daga Saksaki, daga Abdurrahman ibn Jubair ko ibn Nufair, cewa lamma shtadda husna sahabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaman usiba ma'a Zaidin yawma muta, qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa lokacin da ya ga mutane sun cika damuwa akan abin da ya faru da rundunar Mu'ta da sai na Zaidu da sauran wanda suke tare da shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa ya ce la yudrikannal masihu min hadhihi al-umma aqwaman innahum lamislukum aw khair thalath marrat. Manzo Allah ya ce wallahi sai al'umman nan, Annabi Isa sai ya zo da al'umman nan suna kan addini, sun ma fi ku alheri da riƙon addini, ko dai kamar ku sai ko sun fi kuma sanda Annabi Isa zai zo.
Allahu akbar.
To ma'ana shine wa qala bi Isa suluwan ne. Shine Shehu Ibrahim sai yake tamanni, sai ya ce wa inni wa in kuntul akhira zamanuhu. Nan ma yan wasu abuwa sun saba cewa wa in kuntul akhira zamanihi, to zamanuhu ne daidai. Wa inni wa in kuntul akhira zamanuhu la arju bisharatul amin li sahbi. Ko da yake na zo a ƙarshen zamanin Shehu Ibrahim, to ina fatan nima albisharorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa nima su shafe ni. Shine sai ya ce to kamar an tambaye shi wani albisharori ne, shine sai ya faɗi wayannan sa ya ci zamanin la tazalu wa ummati wa ma qala fi Isa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kaga a irin wannan Yana daga cikin aikin. Sannan kuma a wani janibi wanda kuma shine ma mafi ƙarfi ya fi yawa a cikin Sairul Qalbi, shine faɗar tarihan da Shehu Ibrahim ya binne a cikin baiti. Da yawa Shehu Ibrahim zai faɗi wani abu, amma ishara ce zuwa ga wata hadisa, wata waƙi'a yake faɗa a gurin, wani labari ne wanda shi kuma gane wani labarin to galibi na ma gaskiyar magana ba ma dai kawai a littafi kaɗai ba, shi kuma sai da lizimta ko kuma da bibiya daga wasu daga cikin sahabban Shehu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri radiyallahu anhum. Maulana Shehu Ismail Diwani, Allah ya saka masa alheri. Na ji abubuwa da yawa daga gunsa, na riƙe wanda na riƙe, na kiyaye abubuwa da yawa wanda sun haska mun hanya wanda wajen ƙoƙarin fito da irin wayannan abubuwan. Saboda haka dai akwai wannan. Shi kuma wasu mafiya kisoshi ne, musamman sai da kalbi kusan mafi yawan ta kisoshi ne a cikin ta na tafiye-tafiyen Shehu zuwa Madinan manzon Allah da abubuwa da yawa irin wannan. To dai wannan za a iya cewa shine sura ta yadda kusan kaman zan iya cewa yadda aikin ya zo.
Ya zo.
Eh, ƙwarai ko insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, ƴan uwa, duk da na ji ana ta cewa sauti na yana ta maimaituwa, su masu ji. To zan so a ce mun dan ba da dama. Masu kira sun kira mu,
Masu kira sun kira mu,
dan yi mudakala ko mutum
dan yi mudakala ko mutum biyu ko mutum uku.
Sannan kuma muna nema daga dakta cewar
muna nema daga dakta shirin
ya zama koda maimaita shi
ya zama koda an maimaita shi su biyu ko
Zai kyau.
Yawwa, saboda mu daɗa
saboda mu daɗa jin abubuwa kai.
Wato wani abu ma da ka faɗi magana sai na ji daɗi, saboda wato mun yi tsallake, mun yi jumping. Na so ai mu yi magana akan abin da kai wa da mutane talla da shi. Ni na san ba cewa da kai mutane ba ka cewa mutane za mu yi magana akan yadda aka yi tahqiqin diwani ba, cewa kai yadda Shehu ya haɗa diwani.
Eh, ya
Mai yawa mutane suna nan suna cike da haka ma kafin ka buɗe kafan yin tambaya, bari in fara ba mutane hanzari. Ya yi muku talla da cewa yadda aka haɗa diwani, amma yana zuwa sai ya tafi kuma kan magana tahqiqi. Na so da mu yi magana akan menene diwanin Shehu Ibrahim, ta yaya diwanin ya samu, ta yaya aka ya zo. Ko da ba za mu faɗa abubuwa da yawa ba, ya kamata mu ta'arifin sa, mu yi magana akan wannan. Na so haka. To amma in ka ba da damar hakan, to lokacin da za mu sake dawowa a karo na biyu din, Allah ya da sai a somo ta wannan guraren, ya zama Allah da sai kuma a dora daga nan. Eh, wannan zai kyau.
In Allah ya sa
In Allah da na amsa, in muka yi ittifaki akan lokaci kawai shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da Yanzu zan saka lambar waya, amma kafin a fara kira, tunda magana ta tana maimaituwa, zan bar ƴan uwa da dakta dan sauka sake hauwa
Allah ya saka da. ko zai gyaru, ko zai gyaru.
Amma za ku ci gaba da ganin dakta, ni kuma zan kuma sauko, zan kuma hauwa.
ganin dakta,
To ya za in ga tambayar ta su?
Dan magana ta gyaru. A zan dawo, sai in buɗe wayar.
sai in buɗe wayar,
To ba laifi.
Yawwa, eh, yawwa, eh.
Na.
Bara. Yawwa.
To maraba lale.
Yawwa, fadilatu doctor. Ina ga yanzu ƴan uwa, idan muryata ta gyaru, sai ku ɗan rubuta min in gani da Allah in ta gyaru. Zan saka lambar waya wadda za ku kira mu Ku yi mudakala mutum kamar biyu haka. Gashi alhamdulillah dakta ya mana alkawari zai dawo.
Insha Allah, saboda lokacin sallah ba.
Zai dawo mu ci gaba da wannan topic din yau, saboda lokacin sallah yanzu da Allah, dan na san zan sha korafi in ban buɗe layin waya ba. To shi yasa yanzu muryata ta yau. To alhamdulillah, na ga sai di baye Inyas ya ce now is okay. To abin ne dama ban san inda zan taɓa ba. Yauwa, to alhamdulillah, ga lambar da za a kira mu da ita, yan uwa, amma a yi haƙuri dan Allah, mutum ɗaya biyu haka, dan kar ku mun ƙorafi ku ce ban sa ku ba, ban buɗe layi ba. Saboda haka lambar ita ce ga ta nan, zan sa ta a comment. In na sa ta a comment, zan sai in fito da ita nan, sai ku abu. Yawwa. Yawwa. To ga ta nan na ɗora ta, wannan lambar da ake gani ita ce wadda za a kira. Kuma ‘yan uwa, ba WhatsApp call ba ne ba, saboda wayoyin tawaye ta ƙwaya biyu ce, da wannan da muke program da kuma wannan, ba ta uku ta WhatsApp, da ta uku sai a sa kuma ‘yan WhatsApp. To amma iyakansu kenan. Masu WhatsApp wanda suke kira ta WhatsApp sai su yi mana haƙuri, ba za su same mu ta WhatsApp ba. Amma dai wannan direct call ne, wanda ya direct call ta wannan lambar insha Allah zai same mu. Su kuma abin da ya sa masu WhatsApp ba waya ta uku, da ta uku sai a saka su kuma masu WhatsApp, saboda masu kira daga ƙasar waje su kuma su samu. Amma dai in Allah da sanda dama ta samu za a zama duka ana haɗa hakan. Amma yanzu ga wannan lambar da ake gani wadda na sa akan shasha ɗin nan, ita za a kirawo mu da ita don yin musharaka a cikin wannan shiri. Ala halin na ga comment ɗin yan to. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan ta katse. Na ga comment ɗin ƴan uwa. To ga wani daga wani jin can cana ma wannan kiran nasu yake ina ga. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yawwa, barkanmu da warhaka, da wa muke tare, daga kuma ina?
Kana magana da Muhammad daga Sana Hando zai.
Yawwa, muna tare da Malam Muhammad daga ƙasar China. Ya sunan state ɗin? Na ga na kasa karanta.
Hando zai Province.
To fa, ai wannan ba zan iya ko Hando zan je promise ba zan iya maitawa. Yawwa, amma dai masu saurare sun ji ka. To Malam Muhammad, kana tare da dakta, me zaka ce game da wannan shiri da muka gabatar?
Wallahi wannan shiri ba ji daɗi ba, wallahi mana matuƙar farin ciki wallahi da wannan irin abubuwa da aka fito da shi.
Alhamdulillah.
Sannan ba abin da za mu ci da Allah sai dai godiya da irin a karamomi na
Radiyallahu anhu.
Ta ƙara bayyana don suna ta a ƙoƙarin za ku shi ne wanda Allah ya ba wa Maulana.
Eh, wane mutum.
Kuma wurin da za su zo su ce za su yi, kuma Allah ya ƙara bayyana ta ta fito a zahiri.
Alhamdulillah.
Allah godiya da haka. Allah godiya da haka.
Alhamdulillah.
Allah, wata shawara nake so zan ba wa Dakta tare da Sarkin Faira.
Na'am. Na'am, muna sauraron ka. Muna sauraron ka.
Na'am, da Allah muna kamar game da kamar wani A cikin da wani cuta ɗin gabaki da haɗi na shari'a da kalbi.
Na'am. Na'am.
To da Allah kowanne muna da buƙatar a ci wajen kamar hakikin yadda Shehu Ibrahim bai digan da sanadin shi da kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa hadisai a ciki.
Na'am.
Da kuma saboda ba ƙaramin farin ciki yake ji ba, shi kamar wani babban malami a cikin ɗariƙa yanzu yana bayani akan lamarin manzon Allah Shehu Ibrahim ya sako banki a gurin, wallahi sai ji wani ya ta kai wani farin ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Daga wallahi saboda Manzon Allah sallallahu alaihi Wasallam
Sallallahu. Gaskiya ne.
Allah ina so a rinka fito mana da irin wa'annan Baiwar da a ko kuma irin wannan baituka da Da gurare.
Misalan. Gurare da Shehu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kai mu zaman mu na gaba, za a yi magana akan diwani.
Yana magana a cewa ko Hong Kong kamar Bangkok.
Na.
Kaga kamar Hong Kong daban ɗin.
Na.
Eh, kamar yadda na ji gaskiya yana magana akan ko Hong Kong kan Bangkok. To ka gani duk wuraren nan ba inda ban je ba, duk inda shi Ibrahim ya bani na je Hong Kong ne kuma na je Bangkok ne. Eh, shi ita Hong Kong kusa da China ne.
Na'am.
Kuma Bangkok ƙasar Thailand ne.
Na'am. To yanzu zan aje lambar ka, insha Allah ranar da za mu karatu na gaba, insha Allah za mu tura maka link. Idan mun zo batun wa'annan, za mu sa maka link da za ka shigo, ba mamaki mu samu wasu abubuwa a gunka, tunda kai kana zaune a China din kuma ka ce duk ka jejje guraren. Ce duk ka jejje guraren. To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
To insha Allah zan aje lambar ka, zan kira ku. Za mu turo maka link sanda za mu shiri na gaba. Ga wani dan uwa yana so ya shigo, shine na ƙarshe.
Shine na ƙarshe.
Bara mu ji shi kuma.
Ji shi kuma.
Mutum ka ba dama saboda mara inna Allah witrun yuhibbul witra.
Na'am, a ƙara uku ba haka yake.
Sannan mutum Mutum uku ya kamata a saba biyu ba.
To dakta, haka yake. To da haka yake. Da yawa, da wa muke tare?
Yawa, da wa muke tare?
Ana jin mu daidai ko? Ana jin mu daidai kuwa? Wayoyin sun yawa, wayoyin sun yawa. Alaikum salam wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Da wa muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Da wa muke tare?
Wayoyin ne sun yi yawa.
Wayoyin ne sun yi yawa.
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko har yanzu ikon ne yana yi?
Ikon ne yana yi.
Yan uwa, idan ana ji daidai da Allah, ya gyara.
ana ji daidai da Allah
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna tare da
Muna tare da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa muke tare?
Wa alaikum salam Da wa muke tare?
Salam Sulaiman daga Sulaiman.
Muna magana da wa? Muna magana da wa? Muna jin ka. Muna jin ka. Muna jin ka. Muna jin ka.
Ina magana da Abdulsalam, ina magana da Salam.
To Malam, to Suleiman daga Taraba. Suleiman daga Taraba.
Ban samu na saurari program ba. Ban samu na saurari program ba.
Ina ga abar ƴan uwan da suka saurara. Ina ga abar ƴan uwan da suka saurara. Magana ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa sayyidi, barkanmu dai. Wa sayyidi, barkanmu dai. Ya ƙoƙari, da wa muke tare? Ya ƙoƙari, da wa muke tare? Na Shatima Suleiman daga Maiduguri.
Shatima Suleiman daga Maiduguri.
To Malam Shatima Suleiman daga Maiduguri, kana tare da zaka ci kan wannan program, ci gabatar wannan program.
Daga Maiduguri, kana tare zaka
Muna jin daɗi wallahi.
To alhamdulillah.
Daɗi wallahi.
To alhamdulillah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, muna godiya. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, muna godiya. Na'am.
Zaka Sarki zaki da Allah zaka ba zaki da Allah.
Na'am. Oh, to wannan kuma ai kasan wannan, to kuma ai kasan wannan, to babu laifi, wannan kai mun magana ta wasu,
Kai mun magana ta wasu.
Yawwa, kira na ƙarshe kenan.
Kira na ƙarshe kenan.
Wa alaikum salam.
Wa da wa muke tare a sunanka?
Da wa muke tare a sunanka?
Wallahi alhamdulillah, muna tare da
Wallahi alhamdulillah, kana tare da
Alhamdulillah, muna tare da Dakta kai.
Tare da Dakta kai program me zaka ce? Program me zaka ce? To muna to malam wa? Malam wa?
Abdulsalam Suleiman daga Taraba.
To Abdulsalam Suleiman daga Taraba.
Wallahi. Na sauraron program.
To muna godiya. To muna godiya.
Dole ne ya dawo ai.
Ya kamata a kira sarki zaki a baki a guri, sarki da ya faru a baki a guri.
A wannan kuma shirin da muke a Annajul Hamid, shirin da muke a Annajul Hamid ba ne, ba fejin sarki zaki ba ne wannan, sarki zaki ba ne wannan. Ba da Allah ƴan uwa su san topic ɗin da muka yi magana a dinga tsayawa a kansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Wa alaikum. Sai Rilwan. Sai Rilwan.
Assalamu alaikum.
Sai Rilwan, barkan mu dai. Kana tare da Dakta kai, tare da Dakta kai.
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, me za a ce kan wannan
To alhamdulillah, muna gaida da Ubangiji Allah ya taimaki Dakta, mun ji daɗi da program, alhamdulillah.
Allah ya saka da Allah ya saka.
Ubangiji Allah ya saka wa Dakta da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya taimaka kuma Ubangiji Allah ya taimake kan wannan program fara.
Amin ya rabbi.
Ina gida da ina gida da ina san mu da mun mabiya mun wannan ba wani jayayya, ba wani jayayya wannan.
Gaskiya Gaskiya yana amsa.
To a gaishe mun ina gaishe shi, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Alhamdulillah, na gode sosai.
Uwa dama da wannan wayar za ku wannan wayar wuri saboda dai kar ku ce ba mu ba ku dama ko ba ku mudakala ba. Kuma Dakta ga ɗan uwa can na ƙasar China.
To ai sai ya tuna mun Wato ya tuna mun akwai wata ɗarifa mai daɗi ina jin
Za mu lambar shi. Yawwa, Allah ya kai wani
wani
muna buƙata.
Akwai wata ɗarifa mai daɗi, Malam Abbas.
Na'am. Na'am.
Akan maganar China nan da ya kawo. Allah da za mu zo da ita nan, zai masa daɗi abin kuma zai wa ƴan uwa daga baki ɗaya. Saboda kamar yadda faɗa ne da yawa, shawar Allah yakan faɗa abubuwa, wato rashin bibiyan nan yakan ja mu abin da hankalin mai fara zuwa kai kawai sai mu tafi a kansa. Yanzu faɗar alaihi salamullahi ya sa'adu innahu ataka khifafun yarji'una siqala ɗin nan. Ai kaga a nan ne inda shi yake magana lan ko ka memban ko ka ja khadimun kaza kaza. Shi ya ce ya ziyarci Sa'adu a wurin ma. Ya ziyarci Sa'adu. To kaga wannan ya ji hankalin da yawa wanda suke malamai masana sun riƙa jin abin ya musu nauyi. Na farko sun san shi ba zai faɗa abin da yake ba daidai ba. An tabbata shi ba zai faɗa abin da ba daidai ba. Kuma duk wanda yake riƙe tarihi da kisoshi ya san Sa'ad bin Abi Waqqas bai rasu a China ba. In fact bai ma taɓa zuwa China ba.
Sosai sosai.
To amma kuma gashi Rasulullah ya je a kabarinsa ya ziyarce shi a gurin yana cewa a China alayka salamullahi ya Sa'adu innahu ataka ifafun ya haka. In za inda kama suna ake na ga maka manyan da sun shiga haira saboda wannan mun tattaɓa juna da su zaka mamaki. To amma bincike sai ya kai mu ya zuwa ga magana yadda abin yake, kuma ka gane gwanin ta Shehu Ibrahim ta isa abin nuna duniya akan wannan dalilin. Ba kowa zai iya wannan abin da Shehu ba. To shi yasa irin wannan ɗaribobin da ya magana China nan sai tana mun abin nace to Allah ya yarda me yiwa a zama na gaba sanda za a yi wannan hirar za mu zo mai da abin ya ji dan ya daga gamsuwa da cewa to lallai alhamdulillah abin da yake tunanin nan haka abin yake. Wato a tabbatar da wani gurare ne da wani gurare da me ya faru, wace munasaba ce, yana daga cikin aikin da aka yi ta yi insha Allah.
Ina sha alhamdulillah alhamdulillah. To ƴan uwa ai mana haƙuri, masu waya suna ta waya ta ina ne ta ina ne da Allah ya ina ne da Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala mu magana da dakta, za a kuma tsaye da lokaci, za mu kuma sanarwa, za mu dawo a dora daga inda aka tsaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu kai wannan insha Allah kai sanda aka samu dama. Dakta sai ai mana addu'a, muna godiya, Allah ya saka
To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode, mun gode. Allah ya saka muku alheri, kuma Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa kan irin wannan himma da ake yi ƙwarai. A sauran wanda suka bibiye mu kuma muna musu godiya su ma, domin wai shata yana cewa yawan mutane ne kasuwa da su muke abin da yake tare da mun ji nishaɗin yin gashi ma san wata su waya amma lokaci ya ƙwace da su mana abuwa kan wannan. Ya rabbi zati sifati kulluna
Allahumma amin.
ثبت قلوبنا على الإيمان وتجعلنا لأمر الإحسان وانظر إلينا وانصر الدين أده كنا وعد الدين وحملنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازي أني كل من قد أحسن إلي من ربي الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قاله بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير وأمامه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya saka da alheri.
Amin amin. To ma da lafiya lafiya insha Allah.
Alhamdulillah.
Amin.
Yan uwa.